قال بل ألقوا. فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى. فأوجس في نفسه خيفة موسى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى. وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, كل بدعة ضلالة, وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أآذنا الله وأجارنا من النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد, أحييكم بتهية الإسلامية المباركة العاطرة, وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Talata a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abu Walid da ke sabuwar Anguwan Dumi Esloda, domin ci gaba da karatu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa. Muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sa abin da muke faɗa ya zamto hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. A jiya cikin ikon Allah mun tsaya akan aya ta wato ainihin 94, a aya da take bayani ke aya ta 92, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha kana bihi alim. Da mun yi bayani mai tsayi akan wannan, insha Allah ta'ala yau za mu tashi kan aya na 93 wacce take bayani akan kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'il illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi. Gabanin nan akwai dan bayani da nake so in yi dangane da sharri da kaidi da makirci da haɗaka bisa ƙarƙashin munafurci waɗanda 'yan bid'a suka yi akan abin da ba su da hujja akan shi kuma ba su da dalili, abin da suke so su cusa mana a cikin addinin mu wanda babu dalili min qaribin la min qaribin wala min ba'id, babu dalili ta kusa ko ta nesa, da aka samu wasu rubabbun Ahlus sunna suke mara musu baya ko suke goya musu baya cikin abubuwan da suke faɗa. Shine batu da muka yi akan cewa ba shi halatta a jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani batu cikin abubuwan da shi bai faɗa ba, a cusa a cikin addinin sa na magana da aka yi ta tataburza a kanta, Wanda dalili ya gagara, a ƙarshe suka je suka yi ƙara wato akan cewa mun ce takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai fi kowa ba, saboda babu aya babu hadisi. Sun kai ƙara yayin da kuma ba su da dalili. Su zo a zauna, zama ya gagara. A ƙarshe muka tattara a jiya kusan an je kotu. To alhamdulillahi, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da sunayensa kyawawa da siffofinsa maɗaukaka, yadda ya shiga cikin lamarinmu a kotu da kuma wato ainihin police headquarter, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da shiga cikin lamarinmu. Wannan yana gwada mana cewa lallai abin da muke kai gaskiya muke kai, don babu yadda za a yi a zarge ka da zargi irin wannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya wanke ka cikin ƙaramin lokaci, ya kasance ba aikin Allah kake yi ba. Ba wanda ya isa ya fitar da kai idan ba Allah ba. To muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki, yadda ya kunyata su a police headquarter ya kuma kunyata su a kotu, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da kunyata su, masu neman shiriya a cikinsu kuma Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da su. Don haka mu ba za mu damu da magana mai magana ba, don gama garin jahilai masu magana da tsinuwa, tunda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi da kansu ba lura yake, shi da kanshi ba lura yake da su ba. Ana sa su a dangin mahaukata ne. Ko sallah aka tashi za a yi, manzon Allah yakan ce liyalini minkum ulul ahlami wan nuha, yakan ce wanda nake buƙatar su biyo bayana su zamo a kusa da ni ma'abuta hankali ne da ilimi. To kaga lokacin da mahaukaci yake magana, jahili yake magana, ai kaga shi ba ta shi muke yi ba. Tunda a sahun sallah ma manzo Allah ya ce masu hankali yake so su matso kusa, ba jahilai masu wannan zagin ba. To tunda manzo Allah ma ya ce su yi nesa a sahun sallah ma su zo a sahun baya, kuma jahili ya zo yana magana, kai kana kula shi? To a sahun sallah ma manzo Allah sahun baya ya ce ya zauna, a kashin baya yake zama, a sahun sallah ma baya aka ce yayi. Kaga ba ta shi yake yi ba, ana magana ne akan ma'abuta wanda suka san me suke yi. So saboda haka lamari alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'mati tatimmu salihat. Ubangiji Allah madaukakin sarki mun gode mishi, kuma wanda yake tabbatar da cewa lallai tafiyar sunna tafiya ce ta gaskiya, kuma Allah madaukakin sarki shi ke tafi da ita. Wallahi duk yadda ka kai ka tozarta wanda kake so ka tozarta, wa may yuhinillahu fama lahu min mukrim. Duk wanda Allah bai tozarta shi ba, wallahi baka isa ka tozarta shi ba. Iyaka abin da nake faɗa wa 'yan bid'a shine wannan ƙararraki ba zai fitar da ku ba. Abin da zai fitar da ku kawai shine kawo aya, kawo hadisi, buɗe ka karanta, iyakarta kenan. Yawa, dan yanzu an wuce wancan babin, babin ƙarya, babin labarin mafarki, babin maganan mawaƙi, babin jita-jita, duka mun ebe su mun yi watsi da su. In kana so mu yadda da magananka, buɗe ka karanta, gwada mana inda yake, sa hannunmu a kai. Wannan shine kaɗai abin da za ka yi ka gama da mu. Amma duk abin da za ka yi wannan ƙara kotu, guntanamu, ina ne, duk wannan ba zai fishe ka ba. Sharri, ƙazafi, duk wannan aikin banza ne, duk kuna yin shi a banza ne wannan. Saboda wannan li'anna hadha la yahtarik sha'ran fi ra'sina, wannan ba abin da zai sa mu fasa abin da muke kai, saboda mu mun san wallahi akan gaskiya muke. Yawa, kuma muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kunyata su, Allah madaukakin sarki yadda ya tozarta su a hoyar kwata, ya tozarta su a kotu, idan ba za su shirya ba Allah ya tozarta su a duniya da lahira. Masu ƙoƙarin shirya kuma daga cikin su da masu neman shirya, Allah madaukakin sarki ya shiryar da su. Ya rage naku magoya baya, sai ku tsaya ku auna da hankali ku gani, wai shin mutumin da yake da hujja yana neman a ɓoye wani ne, ko kuma a'a yana ƙoƙarin ya fito da hujjansa ne? Ai yana da hujja, ba karan ka zan kai dan in yi ta insisting, in tura can in tura nan dan in samu a kama ka ba, da laifin da kai da wanda ba kai ba duk in tara maka ba. A'a, ina da hujja, to hujjan zan fito da shi. Yadda ka fito da naka ka faɗa, kai ma kai bayani, ni ma sai in fito da nawa mene in yi bayani, shikenan sai mu ba da dama wa masu hankali, ba jahilai dibgaggu waɗanda ba su san me suke yi ba. Yawa, tosassun da ba su san me suke yi ba, ba da su nake yi ba. Sai mu ba da dama wa masu hankali su tantance da kwakwalwansu. Yawa, su yi alƙalanci shikenan. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya sanya wa ɗan adam hankali. Yawa, ya sa masa hanya da zai tantance abubuwa tsakanin ƙarya da gaskiya. To saboda haka tunda Allah ya mana hankali, ya mana tunani, ya mana basira, ai ya gama mana duk wani abu. Sai ya ba mu dama, wa hadainahun, ya ba mu dama imma shakiran wa imma shikenan. Yawa, saboda haka muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara shiga lamuran mu, Allah Maɗaukakin sarki ya sa A cikin wannan shari'a da ake yin ta, Allah maɗaukakin sarki ya sa ita kotu ta yi mana adalci, ta kuma yi adalci ma kowane ɓangare. Batu ne na addini, shi kuma batun addini yana ɗauka Ƙur'ani da hadisi ne. Da zaran ka kawo gaban kotu, za ta ce to kawo Ƙur'anin gwada a wajen, kawo hadisin gwada a wajen, kawo maganganun malaman da suka yi rubutu sama da shekara 1000 mu gani a ina suka rubuta. In baka da shi kuma, daga nan ya tabbata kai azzalumi ne kuma fasiki ne kai, kuma ya tabbata kai mutum ne wanda kake kiyayya da addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga a nan kai ya kamata a hukunta kenan, ko kuma a claiming damage a kanka. Yawa, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka za mu je kan karatunmu, Allah ya datar da mu. Na'am malam, bismillah, kullu ta'ami.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة.
Na'am. Na'am. Na'am.
قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين.
Na'am. Allah madaukakin sarki yake cewa kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'il. Allah ya ce dukkanin wani abinci da ka sani ya kasance halal ne wa bani Isra'il. Wane ne Isra'ilu a nan wajen? Shine Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam. Kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'il, dukkanin abinci wanda ka sani, wanda Yahudawa suke cewa haramun ne a gare su, menene menene, ya ce halal ne ga wane? Ga Isra'il, shi kakansu kenan. Illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi, sai dai abin da shi aka samu Annabi Yaqub din ya haramta wa kansa ya kashin kansa, ba wai Allah ya saukar da aya ya ce haramun ba ne. Min qabli an tunazzala taura, kafin Allah madaukakin sarki ya saukar da at-taura. Sai Allah madaukakin sarki ya ce su da suka ce maka wannan abincin haramun ne a gare su, to ka ce musu, kul, ka ce musu, fa'atu bit taurati, tunda kun ce haramun ne, Allah ya haramta muku kaza, Allah ya haramta kaza, to kul fa'atu bit taurati, ku zo da at-taura, fatluha, a karanta. Kaji yanda ake yi ko? Idan ka yi musu zuwa da abin da aka yi ka karanta. Lokacin da muka ce takalmin manzon Allah bai fi kowa ba, kai ka ce ya fi kowa, muka ce a kawo ayan, to ba ƙara za ka kai ba, kawowa za ka yi, ka gwada ga inda aka ce ya fi. Haka aka yi. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce musu yayi, kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'il, duk wani abinci da ka sani Annabi Yaqub halal ne a wajensa, Allah ya halatta masa. Illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi, sai dai abin da shi Annabi Yaqub da kansa ya ce ni ba zan ci wannan ba. Yayin da na ce ni ba zan ci wannan ba, to bai zama kuma hukunci akan dukkanin mutanen duniya ba. Wannan maganan, ka san wato idan mutum jahili ne zaka sha wahala da shi. Yawa, wannan maganan shine maganan da ƙarƙashin hukuncin da na yi da nake cewa idan da za ka ɗauke ni a matsayina, ni matsayina addini ne? Sai suka je suka ɗauka, ai ya dawo ya ce kaza, ya dawo ya ce kaza, jahilai kawai. Saboda ba kwa iya bambance menene bayani, menene hukunci. Shi bayani a cikin addini, bayani kowa na iya yin sa, amma hukunci ba wanda ya isa yi shi sai wa? Sai Allah kowa ne ko manzon Allah. Shi hukunci a ka'idan malaman usul, al-hukmu fi shay'in far'un tasawwuri a wajen malaman usul. Shi kuma bayani, ai bayani kowa na da daman yayi bayani, madarikul uqul tatafawat a wajen mutane, a wajen malaman usul. Yawa, bayani daban, hukunci daban. Yanzu abin da yan bid'a suka yi akan wancan maganan hukuncin shine abin da Yahudawa suke a nan wajen. In baka gane baka gane. Yawa, Yahudawa, Annabi Yaqubu alaihi salatu wassalam ya samu matsala ne, ciwon baya. Nama ne ake magana kan naman raƙumi ne, yana fama da ciwon baya. Sai likitan da ke duba shi sai masa bayani, ya ce masa ka haƙura da cin naman raƙumi da shan nononsa na wasu lokuta. Sai ya ce to shikenan, shi ba ma zai ci ba gaba ɗaya har sai lokacin da ya mene ya warke saboda ciwon bayansa.
Sai Yahudawa suka ɗauki cin raƙumi a matsayin haramun gaba ɗaya a mene? A addininsu. Idan ka duba Attaura babu, in ka duba Injila babu, akan cewa inda aka ce cin rama raƙumi haramun ne da shan nononsa. Kuna fahimtar abun? To, ka fahimci wannan maganar? To, yanzu sai suka ɗauki wannan hukunci suka mai da shi hukunci na bai ɗaya. Kaga ai shi ya faɗa, amma ba Allah ne ya saukar ba, kuma ba ya haramta wa mutane ba ne. Amma su sun ɗauki hukuncin na bai ɗaya. To wannan na da bambanci. Sai aka ce, sai suka zo suna yin magana wa manzon Allah kan su cin naman raƙumi haramun ne a wajen su. Yace a ina kuka gani? Suka ce a cikin Attaura. Ce a zo da Attauran a karanta dan babu a ciki. Sai suka ɓoye, suka ki zuwa. Kaga yan bid'a, ai da muka je su zo da littafi, aikin zuwa suka yi. Kaga aikin irin na Yahudawa, head to head haka abin yake. Yawa shine aikin Yahudawa. Ku zo da littafi ku gwada mana ayan da aka ce akwai wannan abin, akwai shi, babu. Ku zo da hadisi ku gwada mana ga inda aka ce, babu. Yawa, sai suka gudu, suka ki zuwa. Yawa, to shine kaga aikin Yahudawa kenan. Su ma suka ki zuwa wajen manzon Allah. Sai Allah ya ce kul, ka gaya musu ku zo, kul fa'atu bit taurati, su zo da attauran. Muka ce muku ku zo mana da ayan Qur'ani inda manzon Allah ya ce ga inda aka ce takalminsa ya fi ɗan adam. Fa'atu bit taurati fatluha, ku karanta, sai ku karanta, in kuntum sadiqin, kuna da gaskiya. Babu ayan, ba hadisin. Yawa, to me zai rage? Sai sharri. Kaga aikin sak Yahudawa, sak Yahudawa, head to head da Yahudu. Yawa, to lokacin da ake yin bayani akan cewa kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'il illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi, dukkanin abinci da ka sani halal ne akan bani Isra'il, sai dai abin da annabi Yaqub ya haramta wa kansa sakamakon ciwon da ya same shi. Sai suka zo suka ɗauka suka mai da shi hukunci na bai ɗaya. To yayin da ake bayani, bayani daban, hukunci daban. Yawa, bayani daban, hukunci daban. Hukunci yana ɗaukan kan al'umman musulmi ne gaba ɗaya. Bayani kuma bayani ne zai iya biyo baya. Yawa, a cikin bayani kana iya samun kuskure, amma a cikin hukunci na Allah da manzansa akwai kuskure ne? Babu. Yawa, to amma da yake mutane ne wanda suke daƙiƙai, ba sa fahimtar abubuwa, to duk abin da zaka gaya musu ba za su gane ba. Yawa, wallahi shi yasa ina ta'ammuli da tadabburi akan maganar manzon Allah. In ya tashi akai sahun sallah sai ce liyalini minkum ulul ahlami wan nuha, ya ce waɗanda nake so su biyo sahu bayana ma'abuta hankali da sanin ya kamata. To wallahi a wannan lokacin kaga irin wayannan yan dariƙan dukkanin su mahaukata ne, duk mahaukata ne, ba mai hankali a cikin su. Yawa, to waye mai hankali da zaka ce masa in a sahun sallah ne zai bi bayan manzon Allah a cikin su? Mutum baka fahimci addini ba, baka fahimci rayuwa ba, ana gaya maka ba aya ba hadisi, kana tafiya kana zuwa kana je kana zuwa kana yin biki akan abun. Dan me kana gada wa Allah? Allah in ka isa kai duk abin da kake so a kaina. Haka kake gwada wa Allah? Wallahi kana gwada wa Allah ne, kana fusata Allah, kana gwada wa Allah in ka isa kai abin da zaka yi a kaina. Rabbana la tu'akhizna bima fa'ala sufaha'u minna. Rabbana la tu'akhizna bima fa'ala sufaha'u minna. To shine. To saboda haka sai mu yi haƙuri. Kawai sai dai mu yi haƙuri. Jahilai kan jahilai akwai su. Wallahi jahilai akwai su. Allah ya sawake. To kaga irin wannan kenan. Kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'il. Allah ya ce dukkanin wani abinci da ka sani halal ne wa banu Isra'il, illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi, sai dai abin da shi Isra'il ya haramta wa mene? Wa kansa, sakamakon ciwo da yayi. Min qabli an tunazzala taura, kafin a saukar da at-taura. Qul, Allah ya ce ka gaya musu ya manzo Allah, fa'atu bit taurati, su zo da at-taura, fatluha, su karanta, in kuntum sadiqina, kun suna da gaskiya. Wallahi ba su zo ba. To wannan sunna ne na duk wani munafiki, sunna ne na duk wani makaryaci, sunna ne na duk wani maha'inci, sunna ne na duk wani makiri, sunna ne na duk wani mai kin Allah da manzonsa, mai son yayi ƙarya wa Allah da manzonsa. Sunnansa ne. In ka ce masa Ɗauko ka karanta, ɗaura mana hannunmu akai, to daga nan zai bace, ba za ka ƙara ganinsa ba. Kuma haka ya faru akan yan bid'a. Wallahi yan bid'a kun ji kunya, kun ji kunya, wallahi kun ji kunya. Wai har wani ya fito yana cewa duk abin da za ka yi idan aka ce wallahi kai a janibin manzan Allah, in an faɗi wani abu akan manzan Allah za ka ji ƙaiƙayi, wallahi ka yi asara. Wanda fa ya ce salatul fati ta fi salatin annabi, kuma ya ce fiw, aka masa nasiha ya ƙi dawowa har ya zamo zindiki ya koma arne. Muka ce bai halatta bi shi sallan juma'a ba a garin nan. Duk wanda ya bi shi sallan juma'a sai ya sake, saboda arne ne. Wai shine zai fito yana wannan magana. Kai ka fito fa ka ce salatul fati ta fi salatin annabi, ba aya ba hadisi. An yi creating din salatul fati ne bayan salatin Ibrahimiyya da shekara 1100 da ɗori. Amma ka fito ka ce wancan ta fita, aka ma nasiha ka ce fiw, aka ƙara ma nasiha ka ce fiw. Sai da muka yi wata guda wallahi tallahi karatu ake akan yaron nan, har ɗana mai kamar cewa bai dawo ya ce ya janye abin da ya faɗa ba. Duk malaman duniya ba wanda ya taɓa faɗan irin wannan maganar da ya faɗa sai shi. Daga nan ya zamo cikakken kafiri, ya zamo cikakken zindiki. Yawa, kuma muka ce duk wanda ya bi shi sallan juma'a a garin nan sai ya sake, saboda ba a bin arne sallah. Duk wanda ya bi arne sallah wallahi sai ya sake. Yawa, to kuma shine ya dawo wai zai ce mene? Wai in ka ji baka kaunan, ai ba makiyin manzon Allah number 1 wallahi irin ka garin nan. Makiyin manzon Allah number 1 in ka samu beran faira kar ka kawo wani, saboda ba wanda ya fito yayi fada da abin da annabi ya zo da shi face to face wallahi tallahi irinsa. Kuma hada na mai kamar bai dawo ba. To amma kaga da yake maha'inci ne, kaga abin da ya zagayo daga baya yake fada, saboda ya tara jahilai a gabansa har sun manta wancan. Addininmu da addinin yan Tijjaniya ba dai ba ne. Wannan magana ina ƙara faɗansa. Liya halika man halaka an bayyana wa Yahaya man hayya an bayyinatin. Addinin yan Tijjaniya gaba ɗaya abin da manzon Allah ya faɗa duk ƙarƙashin shakka yake. Wai kuma hakan suna son manzon Allah ne. Yawa, duk abin da manzon Allah ya faɗa ko ya aikata ko aka aikata a gabansa yi shiru, duk ƙarƙashin shakka suke. Wai masoyi manzon Allah ne ke faɗan wannan, saboda an ɗauki kayin mutane an maida mutane dabbobi, ba san me suke yi ba ko? Allah ya sawake. Yawa, saboda haka hukunci na da bambanci akan hukuncin malami ya ɗauka wa kansa matsaya da kuma mene, da kuma hukunci na gama garin mutane. Annabi na iya ɗaukan matsaya amma babu aya babu hadisi, wannan hukuncin zai shafe shi shi kaɗai ne. Ba ka da daman ka zo ka lizimta wa mutanen duniya gaba ɗaya. Yawa, idan ka ji a zuciyarka kai ya ƙashin kanka kai kai kai, yawa, ka ji cewa kai a ra'ayinka wato ainihin kana ganin za ka iya hukunci wanda yake na daban, amma ka fito ka zo ka ce za ka ƙarfafa waɗanda suke da wancan ra'ayin, to shine kuma ka saba lamba, ka fita a layi, ka fita a layi. Shine bayanan da nake nace inda za a tambaye ni a ce mun da kai da takalmin wa ka fi so, zan ce ni na fi son takalmin akan kaina. Da za ka bani billions of naira, ka bani trillion dubu, ka ce mun ga takalmin wanda za ka ɗauka, saboda kafan manzo Allah ya taɓa takalmin, takalmin zan ɗauka, sai in kyala dukiyar saboda na annabi ne. Amma mutane ba sa iya tantance menene abin da ya fito a jikin annabi lokacin da ake magana akan takalmin. To ka daina magana akan me, akan jininsa ko fitsarinsa da aka sha, shi wannan daga jikinsa ya fita. Shi kuma wancan takalmin wani ne ya hada, baka san ma ya hada ba. An sha fitsarinsa sanadin haka, kuma ko mu muka samu fitsarin wallahi za mu sha. An sha jininsa, ko mu muka samu jinin wallahi za mu sha. An sha yawun bakinsa, wallahi tallahi muka samu za mu sha. Amma babu yadda za a zo ana haɗa mu faɗa da jahilai. Yawa, a'a, wallahi tallahi mu ɗin masoyansa ne na ƙwarai, amma ba za mu yadda a masa ƙarya a jingina masa abin da bai faɗa ba. Wannan kawai shine. To wannan bayanin shine bayanin da jahilai ba su gane ba. Yayin da ake magana akan cewa inda za a zo da kaza a ba mu zaɓi, wallahi tallahi nashin za mu zaɓa.
Wannan ba yana gwada cewa ina lizimta cewa kuma abun ya fi mutanen duniya ba. Wannan kuma mene? Sai ka kawo aya ko kawo hadisi. Ina fata an gane. Kaman kadiyyar lokacin da aka yi magana iyaka na budu iyaka nasta'in, kan cewa in mutum ya shiga musiba ba a neman taimakon manzon Allah idan an shiga cikin musiba, sai dai taimakon wa? Taimakon Allah. Saboda Allah shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To a wannan lokacin bayanin da mutane da jahilai suka zo suka juya maganan dakta, ai yayi wani bayani ya ce ba yana nufin cewa baya neman taimakon wa manzon Allah a rayuwa ba, a'a, da za a ce ga mahaifinsa nan da ya haife shi, shi yayi sanadin zuwansa duniya, a ce kiyama ta tsaya ga kuma manzon Allah kowa na ceto, ya ce wallahi na manzon Allah zai bi. Ka ji abu? Ceton wa zai nema? Baya neman ceton mahaifinsa, sai ceton wa? To the same kaman irin wannan, da za a ce ga miliyan 1000, da za a ce ga takalmin tabbas da ita da kuma wato ainihin rayuwarka wacce ka fi buƙata, zan ce takalmin tafi alkhairi, saboda manzon Allah ne ya taba ta kafa. To wannan kaga bayanin shine bayanin da jahilai ba sa ganewa. Wannan baya gwada cewa mun yi taraju'i kenan, amma waɗanda suka fito su suke ƙoƙarin yin magana, su ba wannan ba ne fahimtar su ga dukkanin duk wanda ya ji maganar su. Maganar su suna magana ne akan suna bakin din waɗanda suke kan fahimtar akan daidai suke. Wannan kuma kuskure ne, babu ka da yadda da kai ilzamin wannan fahimtar wa al'ummar musulmi alhalin ba aya babu hadisi, kawai dan kana matsayin malami baka isa ba wannan. Saboda haka fage ne na karatu kuma fage ne na ilimi. Duk abin da za a tabbatar da shi za a tabbatar da shi da ilimi ne. Al-hukmu fi shay'in far'un tasawwuri. Saboda haka abin da nake kira dai zuwa ga malamai kawai su ji tsoron Allah, su cire son zuciya. Kar ya zamo malaman kasan nan tsakanin Kano da Bauchi su samar wa kansu wata ɗabi'a, duk wata fahimta wacce in ba ni na kawo ta ba sai nake ganin wani ya kawo ta, sanadin haka Allah ya daga darajarsa, ko kuma an san shi, ko wani abu na daban, ko shuhura ta shigo ta jarrabawa, to sai yi ƙoƙarin in dakusar da wannan saboda ba ta hannunmu ya zo ba. In yi ƙoƙarin in raba kan mutane, amma in dai ta wajenmu ya zo to ko kuskure ne za mu yi ƙoƙari mu yi bakin ɗinta. To wannan shine cikakken munafurci da hasada, wanda kuma Allah ya jarabce ka da shi, sai dai maka addu'an Allah ya shirye ka. Yawa, sai dai addu'an Allah ya shirye ka kawai. Allah ya sa mu gane. Kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila, ai maganan ya fito ko? Kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'il, dukkanin abinci ya kasance halal ne wa bani Isra'il. Wannan aya Abu Rawq da Imamul Kalbi suna faɗa suka ce nazala hina qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam. Ayan ta sauka ne a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa inna ala millati Ibrahim, ya ce lalle mu muna kan addinin Annabi Ibrahim ne. Muna kan addinin Annabi Ibrahim. Faqalatil yahudu, sai yahudu suka ce kaifa wa anta ta'kulu luhumal ibil wa albaniha, ya zaka ce kana kan addinin Annabi Ibrahim alhalin kana cin naman raƙumi kuma kana shan nonon raƙumi? Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce musu kana kadhalika halalan li Ibrahim fa nahnu nuhilluhu, ai hakan halal ne ga Annabi Ibrahim, shi ma na ci shi, saboda haka shi yasa muka halatta. Faqalatil yahudu, sai Yahuda suka ce kullu shay'in asbahna al-yawma nuharrimuhu fa innahu kana muharriman ala Nuhin wa Ibrahim hatta intaha ilaina. Duk abin da kaga mun haramta shi a yau ba ma cin sa, to abun haramun ne tun daga kan Annabi Nuh har zuwa kan Annabi Ibrahim. In ji wa? In ji Yahudawa. Fa anzalallahu azza wa jalla takdhiban lahum, sai Allah ya saukar da wannan aya yana ƙaryata su, ya ce kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'il illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-taura. Allah ya ce dukkanin abinci halal ne ga Annabi Ibrahim, sai dai abin da Annabi Ibrahim, sai dai abin da Annabi Yaqub kai ya halatta wa kansa, ya haramta wa kansa wannan abu. Ai annahu lam yakun harrama ala bani Isra'ila wa hum walada Yaqub. Allah bai haramta musu ba, su ne ƴaƴan Annabi Yaqub, Ishaq da Ibrahim Khalilur Rahman kenan. Shi min al-atima, ba abin da aka haramta musu na abinci. Min qabli an tunazzala taura, kafin Allah madaukakin sarki ya saukar da at-taura. Sai Allah ce bal kana zalika kulluhu lahum halalan, duk abin da ka gani wanda manzon Allah yake ci su ma duk a wajen su halal ne. Sai dai abin da shi ya haramta wa kansa ya kashin kansa shi, to wannan kuma abu ne wanda yake na daban. To wannan shine Allah sai ya ce amma idan kuna musu qul fa'atu bit tawrati, ga ya musu zo da at-tauran, fatluha su karanta, in kuntum sadiqina, kuna da gaskiya, kuma ku zo da Qur'ani ku karanta in dai har kuna da gaskiya. Iyakan maganan kenan. To idan kun yi haka kun ga lalle za ku sama mana sauƙi, kuma za ku sama ma kowa sauƙi. An huta da wato ainihin ƙara, an huta da kuma wato ainihin cece kuce da kuma neman tashin hankali da sauransu. Wanda duk wanda ya ce Wato ainihin uwar wani ba za ta yi bacci ba, to fa nashi ita ma ne ba za ta yi ba. Haka abin yake. Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Imamul Qurtubi rahmatullahi ta'ala lahu ya kawo wani magana mai kyau a nan wajen da yake cewa illa ma harrama Isra'ilu ala nafsi, ya ce wa huwa Yaqub alaihi salam, ya ce shine Yaqub, shi ake kira da suna Isra'il. Yace ya tabbata cikin Tirmidhi, sunan Tirmidhi kenan, Ibn Abbas ya ce annal Yahuda qalu lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, Yahuda ne suka faɗa wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, suka ce akhbarana ma harrama Isra'ilu ala nafsihi, ba mu labarin abin da annabi Yaqub ya haramta wa kansa. Kale ce kana yaskunul badwi, ya kasance ne, manzon Allah sai ya ce hakika annabi Yaqub ya kasance yana zaune ne a ƙauye, fashtaka iraqan nasa, sai ciwon baya ya kama shi. Falam yajid shay'an yula'imuhu, bai samu wani abu wanda zai masa maganin ba, illa luhu, bai samu wani abu wanda shi ya sababa masa wannan ciwon bayan ba, illa luhumal ibli wa albaniha, face sai dai naman raƙumi da yake ci tare da mene, da nonon da yake sha. Falidhalika harramaha, saboda haka sai ya haramta wa kansa cin wannan abu. To kaga lokacin da ya haramta wa kansa ci saboda sababin mene? Ciwon bayansa, ba mai riƙe shi. Fa wato ainihin Yaqub alaihi salam summa sa'ada al-malik ila sama, sai wannan mala'ika sai ya haura zuwa sama, sai annabi Yaqub ya fahimci lalle mala'ika ne. Wa Yaqub yanzur ilaihi fa haja bihi irqan nisa, saboda haka kuma kamun da ya masa da damkan da ya masa ɗin nan, wai sanadin haka sai ya samu ciwon baya. To wannan abin shine ya saka fa kana la yanamu al-layli min al-waj'i, sai aka wayi gari baya iya yin bacci da daddare saboda ciwon da ya same shi. To shine sai ya zo shi ya wato ainihin bakace sakamakon wannan, cewa idan Allah madaukakin sarki ya bashi lafiya zai bar mafi kyawun abincin da yake ci a tattare da shi. To wannan kenan. Fadin Allah madaukakin sarki illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi, sai abin da wato ainihin annabi shi annabi Yaqub ya haramta wa kansa. Ba annabi Yaqub ne kawai ya taba ka haramta wa kansa abu ba, manzo Allah ma sallallahu alaihi wasallam ya haramta wa kansa akan wani abin da ya faru akan Mariyatul Qibtiyya. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtagi mardata azwajik. Haka ne Allah ya ce masa me yasa da ka haramta abin da Allah ya halatta wa kanka shi? Eh, Allah ya halatta masa. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kwanciya na aure yayi tare da Mariyatul Qibtiyya kan makwancin wa Nana Hafsa radiyallahu ta'ala anha. Nana Hafsa sai ranta ya ɓaci, ta yi ta ƙananun maganganu, sai manzo Allah ya ce to shikenan daga yau ma ya ma bar ita mene Mariya din, dan ita Mariya wace ce? Baiwa ce. Sai ce ya bata ba zai ƙara kusantanta ba. To daga baya suka zo suka yi murna da ita da Nana Aisha suka tafa. Ka san mata. Bayan sun tafa sai Allah ya saukar da aya, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtagi mardata azwajik. Yaya zaka haramta wa kanka abin da Allah madaukakin sarki ya halatta maka dan neman yardan matanka? Kaga kenan ashe annabi Yaqub ba shi kadai ne ya fara mena ba, ya fara haramta wa kansa abu ba. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya haramta wa kansa baiwarsa, yanzu haramta baiwa ya zama halal kenan wa duk al'ummar musulmi? A'a, ya takaita akan wa? Akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine adalcin da ake bukatan dukkanin wani mai karatu mai ilimi ya fito da shi. In abu ya tsaya a lahida to ka tsayar da shi a lahida. In ya zamo abu ne wanda yake na bai ɗaya to ka tafi da shi a matsayin bai ɗaya. Allah ya ganar da mu. Wannan kenan. Kun ga kenan shi annabi mu ma haka ya taba mene? Ya taba faruwa da shi, haka ne? Fadin Allah subhanahu wataala qul fa'atu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin. Gaya musu su zo da attaura a karanta in suna da gaskiya. Mai gaskiya yana gudu ne? In mai gaskiya ya kai kara headquarter aka nemi ya kawo dalili, tsayuwa yake yi. Sai ka kawo dalilinka. Qul hatu burhanakum in kuntum. In mai gaskiya ya kai kara kotu, tsayuwa yake yi a bugata, sai gaskiyarsa ta fice shi. Amma maha'inci, makaryaci, madamfari, shi wannan ƙoƙari yake yi sharri. Wannan shine. Allah ya ce qul fa'atu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin, ku zo da attauran a karanta in kuna da gaskiya. To wannan ayan idan ka duba ba ta cin karo da akwai abubuwan da Allah ya haramta musu din a cikin attaura din, amma ba ta cin karo da mene? Da wannan ayan. Idan ka duba Allah madaukakin sarki ai ya faɗa yake cewa wato ainihin fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum.
Saboda zaluncin waɗanda suka yi mene? Saboda zaluncin da suka yi su Banu Isra'il, haramna alaihim tayyibatin uhillat lahum. Allah ya ce muka haramta musu daɗaɗan abubuwa wanda mene halal ne akan su. Sannan Allah ya sake cewa wa alal ladina hadu haramna kulli dhi dhufur. Waɗanda suke wato ainihin Yahudawa muka haramta musu kulli dhi zufur. To gashi kuma a can Allah madaukakin sarki ya ce qul fa'atu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin. To ya za mu yi mu hada abun? Shi yasa kaga tafsirin Qur'ani baya yiwa dole sai ka mene hada tsakanin ayoyin Alqur'ani mai girma. Yawa, shi yasa abu na farko da ake buƙata, kamar yadda ake so in kana so kai tafsirin Alqur'ani mai girma, alal aqalli ya zama kana da haddan Alqur'ani mai girma. In baka da shi, ya zama kana da haddan mafi yawa. In baka da mafi yawa, ya zama to ka kiyaye ayoyin. An faɗi wannan ayan da ka iya gane wata sura take, za ka gane wancan ayan tana da alaka da mene, da wannan aya. Idan ba haka ba, kaga haramun ne kenan a gare ka ka kama babin tafsiri ka ce za ka yi. Allah ya ganar da mu gaskiya. Imamu Zajjaj ya kawo wani magana mai kyau, ya ce a'azamu dalala li nubuwwati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wannan ayoyin dukkanin suna nuni akan girma da kuma matsayi na annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akhbarahum annahu laysa fi kitabihim. Manzon Allah ya ba su labari babu shi a cikin littafin su, kuma da aka je ba samu ba. Wa amarahum an ya'tu bit tawra fa abaw, ya ce musu zo da littafin, kuma suka ki zuwa da shi. Ya gwada babu. Ya'ani arafu annahu dhalika bil wahyi, sun san babu din da wahayi a cikin haka, amma ishara Allah yakan yi haka. Wannan yana daɗa gaskata ƙaryan ƴan ƙalaƙato. Annabawan da suka gabata, wayannan abubuwan Allah kan haramta wani abu wa Banu Isra'il idan suka yi wani aiki, amma kuma baya saka abun a cikin littafi, saboda idan aka saka a cikin littafi ya zama murassaka. Sai Allah ya faɗa kaman ababin hadisi mawa wa annabinsu, sai annabin yayi bayani. Kaga annabawansu gaba ɗaya suna magana kenan, su ma suna da hadisi. Ina fata kun fahimta ai, suna da hadisi ƙwarai da gaske. Yawa, to Imamu Atiya yake faɗa, ya ce innama kana zalika haraman alaihim bi tahrimi Yaqub zalika alaihim. Hakan ya zo ne a matsayin haramta wanda Annabi Yaqub yayi. Yace wallahi la in afani Allahu minhu la ya'kuluhu li walad. Yace idan har Allah ya bani lafiya, to ba zan ƙara cin wannan naman ba. Walam yakun zalika muharraman alaihim bit tawra. Hakan bai zama haramu akan su a Taura ba. Imam al-Kalbi ya ce lam yuharrimhu Allahu azza wa jalla fit tawra alaihim. Allah bai haramta a cikin at-Taura akan su ba. Wa inma harramaha alaihim ba'da at-Taurat. Allah ya haramta a gansu ne bayan at-Taura ta sauka, saboda zaluncin da suka yi, bi zulmihim wa kufrihim, da zaluncin su da kafircin su. Amma in ka duba at-Taura babu yawa. Ai kaga da suka zo wa izistas ka Musa li qaumihi fa qulna bi asaka al-hajar fanfajara min husnata asharata aina qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillahi wa la tasu fi ardi mufsidin wa zallalna alaykum al-gamama, nake son zai wa zallalna alaykum al-gamama wa anzalna alaykum al-manna was-salwa kulu min tayyibati ma razaqnakum, ma kulu min tayyibati ma razaqnakum wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun. Lokacin da suka ƙetare iyaka, mai Allah ya musu? Ai Allah madaukakin sarki ya kasance yana saukar musu da almanna wassalwa. Da suka zo suka ƙetare, sai suka so su ba sa buƙata. Allah a yi magana, wa idh qulna ud'u rabbaka ko yukhrijna la mimma tunbitul ard min baqaliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Sai Allah ya ce qala atastabdiluna alladhi huwa adna bil ladhi huwa khair, ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum. Ana saukar musu da abinci fa, naman zabbi da zuma daga sama Allah yake saukar. Suka ce a su suna bukatan za su yi noman su, a ciro musu abu daga ƙasa wanda za su ci. Kaji bai hude fa. Yawa, ai malam, Yahudu sai a hankali malam. Yawa, to kaga in suka yi wani abu saboda zaluncin su, to sai Allah ya kawo wani abu. Eh, shine Allah yake bayani a nan wajen. Wa kanat banu Isra'ila iza asabu zamban, idan suka yi wani zunubi aziman mai girma, harrama Allah ta'ala alaihim ta'aman tayyiban, sai Allah ya haramta musu wani abinci mai daɗi wanda suka aminta da shi, amma ba cikin Attaura. Yakan zo ne ta fuskan wani annabin, amma ba a cikin Attaura ba. Aw sabba alaihim rijzan, ko Allah madaukakin sarki ya saukar musu da mutuwa a kansu. Akwai hadisi wanda ya tabbata cikin Muslim Imam al-Hakim, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ishara akan akwai wani annabi daga cikin annabawa, an je yana addu'a ne, yakan yi addu'a ya ce Allahumma bika uqatil wa bika usawil wala hawla wala quwwata illa billah. Manzo Allah yakan yi addu'a ya ce ya Allah gare ka nake yaki na, ya Allah gare ka nake mika garkuwa na, mu ma ya Allah gare ka muke yaƙin mu, ya Allah gare ka muke fada da yan bid'a, ya Allah gare ka muke murkushe bid'a, ya Allah dan kai muke yin wannan aikin. Wa bika usawil, yakan ce ya Allah gare ka nake mika garkuwa na, wala haula wala quwwata illa billah, ya Allah babu tsimi babu dabara sai a wajenka. Haka yake wannan addu'a, zuciyarsa tana girgiza lokacin da yake addu'a. Sai sahabbai suka tambaye suka ce ya kake wannan addu'an ya Rasulullah? Sai yake cewa akwai wani annabi ne daga cikin annabawan Banu Isra'il da yayi alfahari, yana ganin Allah ya bashi ƙarfin sojojin da zai iya kafa addini, sai yayi alfahari da ƙarfin sojojinsa, sai Allah ya jarabce shi, ya ce ga zaɓi uku ya zaɓi, a cikin uku ya zaɓi ɗaya. Ka san inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura, Allah ba ya son mutum mai alfahari. Sai Allah ya bashi zaɓi uku, a cikin uku ya zaɓi ɗaya. Zaɓi na farko aka ce masa ko dai Allah ya turo mutuwa ya kashe sojoji bila adadin cikin wanda ya alfahari da su, ko Allah ya turo cutan yunwa ta kashe su da mutum da yawa a cikinsu, ko kuma Allah ya ɗauki abokan gaba ya ɗaura a kansu su kashe su. Wai rana zafi inuwa mene? Inuwa kuna kenan. Cikin uku a zaɓi ɗaya, duka ba sauƙi. Sakamakon alfahari. Yawa. Shi yasa ka kiyaye alfahari. Allah madaukakin sarki ya jarabci wannan annabin. Da haka annabin ya zo ya tara mutanensa ya ce to fa na jawo mana. Ga zaɓi Allah madaukakin sarki ya bayar. Zaɓi Allah ya bayar. Mu zaɓa ko mutuwa ko yunwa ko ɗaura abokan gaba a kanmu. Suka yi concluding kawai akan cewa a zaɓi mutuwa, tunda duk ƙarshen ta aka je aka dawo menene akan ta? Aka zaɓi mutuwa. Shine sai Allah madaukakin sarki ya turo mutuwa ta kwashe mutum 70,000 cikin wane? Cikin sojojinsa suka mutu. To shine manzo Allah yake wannan addu'a. Za ku ji ina yawan yi Allahumma bika uqatil wa bika usawil wala hawla wala quwwata illa billah. So saboda haka mu kiyaye alfahari. To kaga kenan an samu mene? Kaga mun samu nassi da ya zo akan mene? Akan maganan kashe wasu jama'a a cikin su sakamakon laifin da suka yi. Allah ya sa mu gane. To wannan kenan. Kaga idan mun fahimci haka, kaga ayoyin sun haɗu, sun yi balancing. Allah kaga kenan ba za a samu contradiction ba tsakanin qul fa'atu bit tawrati fatluha in kuntum da fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum. Babu ayan, amma duk lokacin da suka yi wani abu wanda yake na barna, Allah madaukakin sarki kan mene? Kan kawo bayani wanda zai haramta musu wani abun da suke so su kuma. Saboda wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Allah ya samu dace. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa, zalika jazainahum bi baghihim. Allah ya ce haka muke saka musu sakamakon barnansu da bakin halinsu. Wa inna lasadiqun. Allah ya ce babu shakka mu masu gaskiya ne. Kenan kaga babu ayan a cikin mene? A cikin attaura, amma kuma akwai mene? Akwai haramtawa a cikin hadisai da aka yi musu. Wannan kenan. Ina ga ai maganan ya fita ko? Wannan kenan. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allah madaukakin sarki ya ce qul fa'atu bit tawrati fatluha, ka gaya musu su zo da attaura fatluha su karanta, in kuntum sadiqin, in har suna da gaskiya. Sai Allah madaukakin sarki ya ce faman iftara ala Allahi al-kadhiba. Na'am, min ba'di zalik. Na'am.
فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك
Na'am.
فأولئك هم الظالمون.
Na'am.
قل صدق الله.
Na'am.
فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Na'am. Allah madaukakin sarki yake cewa faman iftara ala Allahi al-kadhiba, dukkanin wanda ya kirkiri ƙarya wa Allah min ba'di zalika, bayan haka, fa ulaika humuz zalimun, babu shakka wa'annan su ne mutane wanda suke azzalimai. Imam Samarkandi a cikin tafsirinsa na Baharul Ulum yake cewa ya'ani ana nufi da cewa yazlimuna anfusahum, wa'annan su ne wa'anda suke zaluntan kansu. Duk wanda ya kirkiri ƙarya wa Allah ko ya kirkiri ƙarya wa manzon Allah, to babu shakka azzalumi ne. Babu shakka azzalumi ne. Imam al-Baidawi a cikin tafsirinsa na Tafsirul Baidawi yake cewa ai fa man kazaba ala Allah, duk wanda ya ƙarya wa Allah ba'da zuhuril barahini wal hujaj, bayan bayyanan hujjoji da wato ainihin gaskiya gashi ya gani, Ta tabbata mun gaya muku ba aya ba hadisi akan maganar da kuke faɗa, amma kuka kirkiri ƙarya wa manzon Allah, kuka kirkiri ƙarya wa Allah, kuka saka. Allah ya ce fa ulaika humuz zalimun, ay fa ulaika humul mu'taduna al mukabiruna bil batil. Wayannan su ne masu ƙetare iyaka, wayanda suke juya gaskiya su mai da ita ƙarya, al kafiruna, kuma a cikin su kana iya samun kafirai. Na rantse da Allah, duk wanda ya kirkiri wani abu ya jingina cikin addinin Annabi Muhammad, wallahi manzon Allah sai ya barranta da shi a filin tashin alkiyama. Ga hadisi nan a cikin Muwatta Malik. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo da mutane na ranar tashin alkiyama, mala'iku su zo suna kora su, sai ya zo ya ce innahum min ummati, su din ma suna cikin al'umma na. Sai ya ce masa innahum laysu min ummatika, ba sa cikin al'ummanka, saboda baka san innaka la tadri ma ahadasu ba'daka, baka san me suka kirkira a bayanka ba. Sun kirkiri taron maulidi, sun kirkiri taron takalmin manzon Allah, sun kirkiri ranan taron Inyasi, sun kirkiri ranan taron Tijjani, sun kirkiri ranan wanke gashi na manzon Allah. Duk wayannan bidiyoyin sun kirkira. Sai manzon Allah ya ce fasuhukan fasuhukan, su je can nesa da su, nesa da su, ba ruwana da su. Kafin manzon Allah ya barranta da kai, ya kamata ka ji tsoron Allah, ka dawo kan addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka dawo kan addinin manzon Allah, ka dawo kan addinin manzon Allah. Kiranka muke da babban murya, kira muke maka da babban murya, ba ma neman komi a wajenka. Yawa yawa, ba mu neman komi a wajenka. Iyaka abin da muke kiranka, amsa kiran manzon Allah. Ba ba cewa muka yi amsa kiran kungiyanmu ba, amsa kiran malaminmu ba, a'a, amsa kiran manzon Allah ka huta. Amsa kiran manzon Allah ka huta. Yawa. Ya ayyuhal ladina amanu istajibu lillahi walir rasul idza da'akum lima yuhyikum. Ku amsa kiran Allah da manzansa lokacin da suka kira ku zuwa ga abin da zai raya ku. Muna kiran ku ku bar bid'a, za ku rayu a cikin sunna. Muna kiran ku ku bar kirkiran abubuwa kuna sawa a cikin addini, sai ku rayu akan sunna. Shine zai raya ku. Wancan bid'o'in kashe ku zai yi, amma ba ku gane haka ba. Ku gane haka ba. Kun haɗu da rubabbun malaman sunna masu son gamsar da mutane. Yawa, rubabbun malaman sunna masu son gamsar da mutane wanda ba sa son bakin jini wai su a rayuwarsu. To mu mun ara mun yafa, mun jima ba mu yi bakin jini a wajenka ba. Mu je ka je mu yi bakin jinin, mu yi. To sai me? Sai me idan an yi bakin jinin sai me? A'a, kai da Allah mala. Ai kawai ni malaman nan tausayi suke bani mala. Na rantse da Allah ba wata matsaya da zaka ɗauka a rayuwarka yanzu ka isa ka ce kana rayuwa haka kawai babu wani wanda ya saka gaba. Eh malam, ba fa karantarwa ba, yalla da aka baka kawai ciyaman kawai aka baka na shara a kasuwar ku, sai ka gwammaci da ma baka riƙe ba saboda hantara. To akwai abin da zaka yi ka zauna lafiya ne malam? Gwanda ka yi abin da zaka, gwanda ya kasance wato ainihin lamarin ma na addini ne, ka san da inda ka dosa a kansa. Yawa. To wallahi tallahi dai kaga dai yanzu su ba su huta ba, sun guje wa zagin wa yan bid'a, kuma Ahlus sunna da suka fahimci addini kuma suna zargin su da ribewa. A ba a zagin su ne hakan? Kuma a cikin yan bid'an shin ba a samu wanda suke zagin su? To Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka faɗin Allah madaukakin sarki, fa man iftara ala Allah al-kadhiba, duk wanda ya kirkira wa Allah ƙarya, fa ulaika humuz zalimun, babu shakka wannan yana cikin azzalumai. Sai Allah madaukakin sarki ya ce kul sadaqallah.
قل صدق الله.
Na'am.
فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Na'am.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Na'am. Ci gaba, ci gaba.
فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا.
Na'am.
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Na'am.
ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Na'am.
قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون.
Na'am.
قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء.
Na'am. Na'am.
وما الله بغافل عما تعملون.
Na'am, Allah madaukakin sarki yake cewa kul sadaqallah. Allah ya ce kul, ka gaya musu ya manzon Allah, sadaqallah, Allah madaukakin sarki yayi gaskiya. Fattabi'u millata Ibrahim hanifa, ku bi wato ainihin addinin Annabi Ibrahim wanda yake madaidaici. Wa ma kana minal mushrikin. Fattabi'u millata Ibrahim hanifa, ku bi addinin Annabi Ibrahim miƙaƙe wanda yake madaidaici. Wa ma kana minal mushrikin, kuma shi Annabi Ibrahim ba mushriki ba ne, baya yin shirka, baya kirkira wa Allah gaskiya wato ainihin ƙarya. Qul sadaqallah, Allah yayi gaskiya, haka ne, kuma manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya. To wannan aya abin da za mu kara akan ta shine akwai abin da nake so in yi ishara wa mutane. A lokacin da Allah madaukakin sarki yayi gaskiya, to abubuwan da mu ma ya kamata mu faɗa ya kamata ya zamo mu yi gaskiyan ne, kar mu je mu ɗauru akan abin da yake ba na daidai ba ne ba. Idan ka tawo cikin wannan littafi na Saidul Khatir na Imam Ibn al-Qayyim, yayi ishara da wata nasiha da yawa malamai da yake cewa a shafi na 336, ya ce faslun fasali, ya ce ra'aitu aksaral ulama mushtagilina bi surati ilmi duna fahami haqiqatihi wa maqsudihi. Yace na ga da yawa daga cikin malamai suna wato ainihin mai da kansu su shagaltu, sukan ba da hankalinsu, sukan koma su tattara, sai su je su taru akan tara ilimi da takaddu, da ya zo ya zauna yi ta muku bayani akan ilimi kaza, ilimi kaza, duna fahimi haqiqatihi, ba tare da fahimtar haƙiƙanin ilimin ba, wa maksudihi, da kuma abin da ilimin yake nufi ba. Falqari'u, sai kaga mutum ƙari'i ne, mashgulun bi riwayat, sai je shagaltu yana so ya iya riwayatu Qalun, ya iya riwayatu Susi, riwayatu Duri, riwayatu Hamza, riwayatu Kisa'i, haka shi dai qira'at kawai. Akifan ala shawaz, zai yi ya je ya kifu akan sanin wasu qira'at wanda suke na shuzuz. Yara anna al-maqsuda nafsi tilawa, sai ya zo yana ganin kaman dukkanin tilawan iri ɗaya ne. Wala yatalammah azmat al-mutakallim wala zajar al-qur'an wa wa'dihi, amma ba zai dinga duba wa wa'duhu, ba zai dinga duba wato ainihin gargaɗin da Qur'ani yake da kuma alƙawarurrukan da suke cikin Alƙur'ani na wuta da aljanna ba. Duk bai san wannan ba. Kaga yanzu halin da muke ciki akan makarantar mu kenan. Sai ka samu mutum ya haddace Qur'ani, yana jin ruwaya duka, amma ba zai iya fassara maka suratul Baqara ba. Wa rubbama zanna anna hifz al-Qur'an yadfa'u anhu, sai yayi tsammanin ai haddan Qur'anin da yayi zai iya kare shi a gaban Allah kawai ba tare da ya san ma'anansa ba. Kaga wannan bata wa kai lokaci ne. Fatarahu yatarakhasu dhunub, sai ka gan shi yana wasa da zunubai, yana taka wando yawa, yana iskancinsa, yana bin mata, yana zuwa club, wai har dina suke haɗawa fa, ana haɗa gala na mahaddata. Allah, a shekarun bayan nan har gala suke haɗawa wai na mahaddata, kilisa wai na mahaddata, za a je event amma na mahaddata. Kaga mahaddaci wai ya haɗa matarsa a event, ana ɗaukanta a duniya tana kallanta. Mahaddacin Qur'ani. A to ai shine ai haliyan shi yasa nace bari in karanta muku kuji. Yawa, na rantse da Allah fa, wallahi malam, asalin fa garan bawul muke buƙata kan karatun addini malam. Garan bawul ake buƙata sosai, dan an koma back to square one ne. Yawa, an maida hidiman addini da karatun addini ya zamo kawai malamai sun koma kawai sun maida abin da shaɗi ne. Yawa, kawai daktawa ne in zai fito ko sai a ɗauke shi a hoto chat, zai shiga mota, ga daktawa ne zai shiga mota nan yana tafiya ana bin shiga ga sojojin shinkafa a bayansa, ana takawa, ana taka, an zo an buɗe mota, an yi bangan bangan, an buɗe mota ya shiga, daktawa ne. Wannan shine malanta. Malanta kama a gidan sarauta take. Malanta ba ta bukatan wannan. Lokacin da matan da ta zo ta manzon Allah ta zo ta tsaya jikin kabarin ɗanta tana kuka, Manzo Allah ya zo ya ce mata ki yi haƙuri. Ta ce masa kai baka san irin musiban da nake ciki ba. Ta san manzo Allah ba ne akan ta. Ya kama hanya ya tafi. Aka ce mata manzo Allah ne, ta biyo bayansa. Da ta zo take ba da labari a cikin magananta, sai take cewa falam ajid indahu bawwabin, a ƙofar gidansa ban samu mai gadi ba. Ta ce ko mai gadi ko mai buɗe ƙofa babu a ƙofar gidan. Manzon Allah kenan. Kai da mai buɗe maka ƙofar mota da mai binka a baya, an gaya muku ma ba sunna ba ne ka zauna. Manzo Allah ya hana. Kana zaune dan agaji na tsaye a bayanka, kana zaune dan hizba na tsaye a bayanka, ba sunna ba ne na manzon Allah. Manzon Allah ya hana wannan. Sai dai ku sa masa kujera ya zauna. To amma duk waɗannan abubuwan yanzu duk malamai suna so su halatta su, kuma a cikin addinin Annabi Muhammad. In kai magana a ce kun fiye magana ku, to shi me yasa suka fiye aikatawa? Ni tambayar da nake muku kenan. Yaya za a yi ba za mu yi magana ba, alhalin addinin nasiha ne? Asalin sunansa ma addinun nasiha. Tunda ba kwa so mu ta magana, ba ku so mu fiye magana, ku daina fiye aikatawa. In dai za a fiye aikatawa, to mu kuma fa bakinmu ba zai fi iya magana. Za mu yi ta magana, mun dinga magana kenan. In dai za a aikata za mu faɗa. In ba a son magana mutu a daina yi. Yawa, ka ji wannan? Allah ka shirya da mu. Wannan kenan. Saboda haka sai ce walau fahima la'alima anna al-hujjata alaihi aqwa mimma lam yaqra. Yace wallahi da a ce wannan makarancin ya gane hujjan da ya karanta wacce da ta masa kusa ita tafi ƙarfi a kansa akan karatun da ya yi. Me ma'anar wannan magar? Shine bone da fitinan da take kansa ya fi masa sauƙi, ya fi samun sassauci akan wanda bai karatun ba, bai sani ba. Haka ne malam? Yu'ta bi a'lamin nasi yawmal qiyama, za a zo da wanda yafi kowa sani a ranar tashin alkiyama, a murkusa shi a wuta murkusawa yanda ‘yan wuta irin turmusan da za a masa su kansu sai sun zo suna kallonsa su ce masa a'a, ala gafarta malam, alam takun ta'muru bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar? Ba kai ne kake umarni da kyakkyawan aikin nan kake hani da mummunan aiki ba? Sai ce musu eh, kuntu amur bil ma'ruf falam atihi wa anha 'anil munkar fa atihi. Zan ya umarni da kyakkyawan aiki amma bana zuwa masa, in ya hani da mummunan aiki amma ba zan je, amma zan je mishi. Takama a gidan sarauta aka santa da rawani, amma ba a gidan malanta ba. Malanta tawadu'u ne ke cikinta. Wa ma tawada ahadu lillahi illa rafa'ahu Allah. Ban ga wani hikima ba a cikin a ce malami ya fito ana bin sa da fadawa, ana masa fadanci, ana buɗe kofan mota, ana banke mutane. Kuna ɗaurawa malamai matsayin da Allah bai kai su ba sosai. Yawa, kaga malami ya tawo da tawaga kamar dan siyasa. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To ina ma ba laifi ba ne idan aka ce rayuwarka yana cikin hatsari wanda yan bid'a suke neman rayuwarka, kana buƙatar security. Wannan wani abu ne wanda yake na daban. Dole akwai buƙatar security su kasance tare da kai. Amma haka kawai aikin da aka san ka da shi shine mai karantarwa. Hasali ma kai baka iya karantar da tauhidi, sai dai karatun aure kake yi. Kuma ka zo ka taro yan agaji sama da mutum 30 a bayanka, wa ke neman ka? Me abin da kake yi wanda ake neman ka da shi? Allah ya sa mu gane. Yace abu na gaba zaka samu wal muhaddis yajma wato ainihin at-turuq. Zaka ga malami ne, malamin hadisi, ya haddace wato ainihin asanid da mutun da yawa. Wa yahfazu al-asanid, ya haddace wato ainihin hadisai. Wala yata'ammal maqsudul manqul, amma baya tunani akan abin da yake cikin hadisan. Wa yara annahu kad hafiza ala nasi al hadis, shi yana ganin kawai ai ya haddace hadisai 5,000, 3,000, to wannan abun kawai ya ishe shi. Fa huwa yarju bi zalika salama, da wannan haddan yake sa a zamanin da tafi aljanna. A'a, sai kai aiki. Wa qul i'malu, babu ayan da tace idan ka haddace hadisin kai kai amfani da shi, iya haddan da kai ka aljanna, sai kai aiki. Babu ayan da tace shi zakka zallan mutanen gari ne da su yi amma banda malamai. Haka ne malam? Babu ayan da tace Su malamai in ana ba da sadakan masallaci, zallan mutanen gari ne da koya musu ba da sadaka, amma malami ba zai cire nashi ya bayar ba. In za a gyara a gyara, shine kawai magana. Allah ya sa mu dace. Wa rubbama tarakhasa fil khataya, tana iya yiwa kaga malamin shi sai yayi rangwame wa kansa akan wata kuskure, zannan minhu, yana tsammani a daga gare shi, anna ma fa'ala fi shari'ati yadfa'u anhu, shi duk abin da ya aikata a shari'a tunda shi malami ne shikenan bai da matsala. Wallahi kuskure ne wannan. Yawa zai hana ku ya ce zai ga yan kwaram yan raraka a kofofin yan siyasa, ya ce yan kwaram ne haramun ne su je, shi kuma zai zaga ya je ofis ɗin wa yan siyasan ya je ya karɓi kuɗin. To kai abin da kai menene? A me bambancin sa da dan kwaram din da ya tsaya a ƙofar gida? An walakanta shi ne kawai. Kai naka ba a walakanta ka ba ne, an baka, amma dai sunan su dukan su mene? Maula. Duk sunan su mene? Kwaram. Duk sunan su me? Raraka. Duk sunan su me? Bara. Kai ma mabaraci ne. Shine shi yayi baran a ƙofar gidan dan siyasa, kai kuma kai baran ne a ina? A ofis din dan siyasa. Shi yayi baran a inda ba a mutunta shi ba, kai kayi baran a inda an mutunta ka ƙarƙashin baran amma an baka. Allah ya sa mu gane. Yace kuma kaga ya gama da malaman hadisi, yayi da yan Qur'ani, ya gama da kuma mene? Yan hadisi. To ga malaman fikihu, sai ya ce wal faqihu, kana iya samun malamin fikihu, kad waqa lahu annahu bima qad Arafa min al jidali, sai ya rudu da abin da ya sani na wato ainihin jayayya, alladhi yuqawi bihi khisamuhu, wanda yake da ƙarfi akan ma'abocin jayayyan da zai jayayya da shi. Sai ga yana da ƙarfin hujja. Wal masail allati qad Arafa fiha al madahib, da irin matsaloli da ya sani na mazahibul fiqhiyya, ya riga ya san wayannan. Kad hasala bima yufti bihi nas, sai ga abin da yake ba da fatawa wa mutane da shi, ma yarfa'u qadruhu, wannan abin ya daga darajarsa, wa yamhu zambuhu, kuma wannan abin zai shafe zunubinsa. Saboda haka shi sai ya koma yana aikata wani zunubin. Me dalili? Saboda shi duk lokacin da ka masa tambaya yana da ƙarfin hujjoji na mazahib da dai magana a cikin akwanyan kansa. Ce maka malikiya sun ce kaza, shafi'iyya sun ce kaza, littafi kaza, shafi na kaza, bugu na kaza, kaza na kaza. To amma zai yi ƙarya. Eh, ya haddace hadisai da yawa amma makaryaci ne. Ya haddace ayoyi da yawa, hadda nambobin su, amma na ƙarya. Ya haddace wato ainihin abubuwa da yawa amma maha'inci ne. Allah ya kyauta. Sai ya ce farubbama hajama alal khataya zannan annahu an zannan minhu anna zalika yadfa'uhu, sai ya je ya fada wa mene? Wa barna da rashin tsoron Allah, yana sa tsammanin hakan zai iya kare shi a gaban Allah. Ya cuci mutane, ya karɓi kuɗi, ya gaya muku kar ku yi mu'amala da yan bid'a, sannan kuma ya koma dan bid'a na tura masa kuɗi a account ɗinsa. Cin amana ne malam, cin amana ne, wallahi cin amana ne. Yawa. Allah ya sawake. Rubbama lam yahfaz alquran, tana iya yiwa ka samu ma shi bai haddace Qur'ani ba, wa lam ya'rif alhadith, bai san hadisai ba, wa annahuma yanhaniyani anil fawahishi, kuma ga hadisai ga Qur'ani suna hana alfasha, bi zajirin da tsawatarwa, wa tarkikin da kuma rangwantawa, wa yandafu ilayhi ma aljahli bihima hubbur riyasa, kuma da kaga ya ƙara da irin wannan ma wani jahilci shine son girma. Su ne malamai a gari, ya baza babban riga kawai, su ne malaman garin nan. Eh. Wa isaril galabati fil jadali, kuma sannan ga tsantsagwaryan musu, fataziduhu qaswatun, fatazidu qaswatu qalbihi, fatazidu qaswatu qalbahu, sai wato ainihin zuciyarsa ta ƙara ƙeƙashewa. Daga gan shi malami ne, amma wallahi idan ya maka wani abu na rantse da Allah, wallahi sai kai tunanin anya wannan ya taba shiga aji kuwa, saboda rashin imani, saboda rashin tunanin cewa duk abubuwan da yake karantawa fa shi ma ya kamata su yi aiki a kansa. Wala hamaqa, ga wauta. Kada haka ba'dul mu'tabirina an shaykhin afna umruhu, wato ainihin afna umruhu fi ulumin kathira. Hakika wani malami ya ba da labari akan wani malami ne wanda ya tafi da rayuwarsa a yawan karance-karance masu yawa, annahu fatana fi akhir umrihi, a ƙarshen rayuwarsa sai Allah ya jarabce shi bi fiskin da fasikanci, asarra alaihi, wanda ya ci gaba da tafiya kai. Ya yi karatu, ya karanta can, ya karanta na, amma shi bai ɗauki aiki a matsayin aikin ya kamata ya aiki da shi ba. Sai a ƙarshen rayuwarsa sai ya zo ya jarabtu ya zama mazinaci. Kaga musiba kenan, wanda wallahi aikin alkhairin da kai, abin da dai baka mamaki ya baka tsoro shine Abu Musa al-Ash'ari ko ta asar da yake ba da labari wa ƴan wa jikokinsa, yakan ce musu tazakkaru sahibar ragif. Yace ku dinga tunawa da labarin sahibin ragif. Waye sahibin ragif? Sahibin ragif wani mutum ne wanda ya rayu a cikin Banu Isra'il. Abu Musa al-Ash'ari ya ba da labarin. Ta iya yiwa manzon Allah ya ba da labarin, ko kuma a'a Abu Musa al-Ash'ari ne ya samu labarin daga wajen wani? Daga wajen Yahudawa. Ka san manzon Allah ya ce khuzu min bani Isra'il fala haraj, ku karɓa daga wajen Banu Isra'il babu laifi, abin da kuka samu na gaskiya ku karɓa, fala tukazibuhum wala tusaddiquhum, kada ku gaskata su 100%, kada ku karyata su kuma gaba ɗaya, sai abin da ya inganta. Ya ba da labari waye sahibul ragif. Sahibul ragif wani bawan Allah ne wanda ya shekara 70 yana bautan Allah madaukakin sarki, banda sallah da azumi da aikin alkhairi da kyautatawa marayu ba abin da yake yi a cikin shekaru 70. Kwatsam sai Allah ya jarabce shi, shedan ya masa taswili, ya haɗu da wata mata, sai zuciyarsa ya karkata zuwa gare ta, ta ja shi. Mata ce wacce take mutumiyar banza, ta ja shi, shedan ya lulluɓe shi. Ka san shedan, inna shaytana yajri min adam majarad dam. Me zai faru? Sahibin ragif ya wayi gari wannan karuwa mata ta ɗauke shi ta kai shi gidanta, sai da yayi sati a cikin gidan yana zina da ita. Kwanansa 7 a cikin gidan kafin yana zaune kawai wani yanda ka san Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa wani abu kawai sai hankalinsa ya dawo jikinsa. Sai kai ya ce yau shi ne yake zina har tsawon kwana 7. Ya fito daga cikin gidan hankalinsa a tashe, hankalinsa ya tashi matuka sosai. Asad din ta ce fa kana la yakhtu khutwatan illa wa salla fihi wa astaghfara Allah. Ya kasance babu taku ɗaya da zai yi face sai ya tsaya ya yi sallah, ya roki Allah ya yafe masa fitinan da ya samu kansa a ciki. Ya kamo hanya ya fito, yana tafiya yana zuwa sai ya zo ya samu sai dare yayi, sai ya samu wasu mutane almajirai inda suke zama dare ya yayi, su akwai shago da suke kwana a wajen, sai ya da zango a wajen, ya zauna yana ta istighfari, yana istighfari. To akwai wani mutumi da yake kawo su mutanen su 10 ne. Akwai mutumi da yake kawo abinci kullun yana raba musu mutum 10 nan, sai ya zo da daddare kawo abincin. Ragif ya kawo wato ainihin kamar masa fante haka, sai ya kawo shi. Ya kawo aka zo aka raba wa wayannan mutum 10. Sai ɗaya daga cikin almajiran, shi ya shiga cikin almajiran, sai ɗaya daga cikin almajiran ce shi bai samu ba. Sai aka ce masa a'a ai mene? Ya ce ai guda 10 na bayar, ka koma dai ka je ka duba. Ya ce shi kadai bai samu ba lalle. Saboda me yasa? Sahibul ragif wannan ya shiga cikin su ya karɓa. To sai wannan almajiri sai hankalinsa ya tashi saboda yunwa ya riga ya lulluɓe shi, sai ya ja gefe, hankalinsa ya tashi, sai ya ja gefe yana kuka, hankalinsa ya tashi. Sai wannan mutumin sai ya ɗauki wannan masan nashi da aka bashi, sai ya ɗauka sai ya bashi shi, sai ya haƙura. Bayan ya ci kaɗan sai ya ɗauka sai ya bashi, sai koma gefe ya kwanta yana ta istighfari, yana roƙon Allah ya yafe masa zunubin da ya hau. Ya kwanta a cikinsu, da safe kawai aka samu ya mutu. Gari na wayewa aka samu gawansa a wajen. Me zai faru? Mala'iku sai suka zo, mala'ikun rahama suka zo, mala'ikun azaba suka zo. Mala'ikan rahama ya zo zai ɗauki gawansa, mala'ikun azaba suka zo suka ce nasu ne. Kar ka manta fa, ya shekara 70 a masallaci bautan Allah yake yi, ya zo ya yi zina ne kawai da zunubi na sati ɗaya. Aikin shekara 70 malam, aikin shekara 70 zunubinsa kwana 7 ta sha makita malam. Saboda haka shi yasa mutane wallahi mu ji tsoron Allah malam. Kar ka je ka fake kana bid'a da sunan wai kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka kirkiri bid'a na bikin takalmi, ka kirkiri bid'a na wanke gashi na manzon Allah, ka kirkiri bid'a na taron maulidi, ka kirkiri bid'a na taron taron wata, ka kirkiri bid'a na taron taron maulidi, watan maulidi. Duk waɗannan na rantsi da Allah ba za su iya fitar da kai gaban Allah ba. Wallahi ba za su fitar da kai gaban Allah ba.
Aka zo sai suka yi saɓani a tsakaninsu. Sai Allah ce to a je a duba aikinsa da ya yi. Aka zauna aka duba aikinsa, aka duba aikin da ya yi na shekara 70, aka sa ta a mizani, aka ɗauko zunubin kwana 7 aka sa a mizani. Malam, sai gashi zunubin kwana 7 ɗin nan ta yi janye mene aikin shekara 70 ɗin da yi a mizani. Malam, to da yake Allah Maɗaukakin sarki algafuru ne, sai ce a duba aikin da ya yi na ƙarshe. Wani aiki ya yi a ƙarshe? Ya yi istighfari, ya yi mene? Ya yi sallah da sunan Allah ya gafarta masa. Kazalika kuma ya taimaki wani da abinci lokacin da ya rasa. Sai aka duba aikinsa na ƙarshe da ya yi wanda ya bayar ya rasu, shine mene? Ya ɗauki wannan masa ya ba mawa wa wanda ya rasa. Aka duba sai aka ce to a ɗauko ladan wannan masan da ya bayar a ɗaura akan mizanin. Ana sawa akan mizanin, to ladan masan ita ta daga me? Ita ta daga aikin zunubi, ita tafi ƙarfin zunubin da ya na kwana 7 ɗin nan. Abinda nake son gaya mana shine, kar ka ruɗu da ayyukanka, kar ka kuskura ka ruɗu da aikin da kake yi. Ka san mu mutanenmu suna da wani irin ganganci. Yau idan ka haɗu da mutum kun fito sallan juma'a, ka ce masa ko kun yi, sai ya ce maka mu mun tura namu ai, su har nasu ta tafi. Wa ya gaya maka? Waye ya ce maka aikin da ka yi kana da yaƙini tun da ka yi? Waye ce maka Allah ya karɓa? Ginin Ka'aba fa Annabi Ibrahim yayi, addu'a yake yi, wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna. Addu'a yake, annabin Allah ne fa, annabi ne, Khalilullahi sunansa, maji daɗin Allah sunansa kenan, amma yana addu'a Allah ka karɓa mu. Amma yau ka fito sallan juma'a ka haɗu da abokinka, ya ina naka? Ai namu mun tura tuni ta isa. Waye kai? Waye gaya maka naka ta isa? Waye ce maka naka ta isa? Yaushe waye gaya ma? Allah na masa dole ne? Zauna bainal khawfi war raja, tsakanin fata da tsoro. Wannan shine aqidan Ahlus sunna. Ana zama ne tsakanin fata da tsoro. Nayi Allah ya karɓa mun, kuma zaka bi baya da addu'a. Amma mu a yau muna ganin ai tunda na yi azumi Ramadana ai ina jin wani aljanna aljanna kawai nake ji na. Na fito na yi sallan tahajjudi, kaga mutum ya fito yana wani takama, shi ai yayi wani aikin ibada ta ma tafi, an ma karɓa, an gama komi. Zauna bainal khawfi war raja malam. Mutanen kirki Allah ya ce walladina yutuna ma atu wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'una. In sun yi aiki na ƙwarai zuciyarsu razana suke yi, suna tsorace, suna fatan Allah ya karɓa, saboda Allah ne yake karɓan aikin, ba annabi ne yake karɓa ya ba da lada ba. Allah ne yake karɓa. Mu kiyaye Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Shi yasa Allah madaukakin sarki wa yuhazzirukumullahu nafsahu, Allah ya ce ina tsoratar muku da kaina, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Idan za ka yi aiki na shekara 70, zunubi ta kwana 7 ta watsar da aikin shekara 70 malam na sallanka da azuminka, to wallahi da aiki. Shi yasa idan na ga mutum yana zaluntan mutane yana shiru, wallahi tausayi yake bani, kuma yana rayuwarsa normal. Kai ne kake sai da waya a GSM Village, ko kake sai da waya a wajen da ake sai da waya, ka riga ka san wayan nan tana da matsala, ka zo ka buga wa mutum ita ka bashi ya tafi. Ka cuce shi, ka cuce shi, mouthpiece baya yi ko earpiece baya yi. Wallahi tallahi idan Allah ya tashi saka masa, in an zo filin kiyama, wayar da ka sayar da ita naira 30,000 ko ka ci riban 20,000, kar ka rage kar ka kara, Allah ya ɗauki azumin ka na shekara 30 a biya shi da shi. Bari in gaya maka, shine ka iya wa kanka yawa. Ka cuci mutum ka masa over estimate, ka je ka ebi kuɗin ka ci. Za a iya zuwa ebi azumin ka na shekara 40 a biya shi lada da shi, shine ladan abin nan ɗinsa.
Saboda da tu'addunnal huquqa ila ahliha hatta yuqadu lishatil jadha'i min ashatil qarna. Manzo Allah ya ce Allah zai ɗauki haƙoƙi a mayar wa ma'abota su, yalla da akuya mai ƙaho da ta tunkuɗi mara ƙaho, sai Allah madaukakin sarki ya cire mata hakkinta. Idan ba a bar akuya ta tsallake ba, kai kana tsammanin zaka cuci mutum ka tsallake lafiya? Wallahi ba za ka tsallake ba. Saboda haka duk wanda ka cuta, duk wanda ka cuta akan harkan waya, ka neme shi ka bashi kuɗinsa. In ba haka ba, in kiyama ta tsaya, wallahi tallahi sunanka ka kaɗe. Manzo Allah ya ce atadruna manil muflis? Yace shin kun san wane ne asararre a wannan rayuwar? Suka ce al muflisu fina man la dirham lahu wala mata. Talakan ƙayau asararre shine wanda ba shi da abin da zai ci kuma bai tanadi abin da wato ainihin yake zai ci a gidansa ba. Sai ce a'a, ba shine wanda bai da kuɗi ba. Ba shine wanda bai da kuɗi ba. Al-muflis huwa alladhi ya'ti yawm al-qiyama. Asararre shine wanda zai ran tashin alkiyama bi salatin ga sallah, wa zakatin ga azumi, wa siyamin ga zakka ga azumi. Sai wani ya zo ya ce wa ƙarshe ta mahaza, ya Allah wannan ya zage ni. Wa akala mala haza, ya Allah wannan ya ci dukiya na. Wa qazafa haza, ya Allah wannan yayi mun kazafi, ya kai ƙara na. Wa akala mala haza, ya Allah ya ci mun dukiya na. Fayuta haza min hasanati wa haza min hasanati, sai a ɗauko aikin ladansa sai a dinga kwashewa ana ba wa'annan mutanen wanda ya cuta. Lalai magana ma wannan yana disturbing ɗinmu. Kai ka tafi sai wani lokaci, sai ka dawo an jima ka dawo. Fayuta haza min hasanati wa haza min hasanatihi, sai a ɗauki aikin wannan a ba ma wancan, aikin wancan a ba ma wannan. Fa in faniyat hasanatuhu, yayin da aikin ladan da ka zo da shi gaba ɗaya ya ƙare, sai a ce to su kawo zunubin su. Ka zo filin tashin alkiyama ga sallah ga azumi ga infaki ga komi, amma duka ladan ka rabar mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙarshe idan aka zo aka ebo zunubin su aka tara masa, summa turiha fin nari, sai a ɗauke shi a jefa shi a wuta. To shine abin da malami Ahlari yake faɗa, fa ya tula bukaihim fa ya hasaratahum, ya ce yi mamakin wato ainihin nadaman su, ba asara ba, yi mamakin nadaman su. Wa ya tula bukaihim, yi mamakin tsawon kukansu, yawmal qiyamati, ya ce ranar alkiyama. Saboda haka mu ji tsoron Allah, kowa ya duba kansa. Balil insanu ala nafsihi basira, kowa ya san kansa, walau alqama azira. Yawa, saboda haka mu kiyaye Allah. Haka wannan bawan Allah ƙarshe abin da ya cece shi shine wannan infakin, ba don haka ba da wuta dai wuce. Saboda haka kar ka rudu da aikinka, ka bar ganin kana sallah, kana azumi, kana nafila da sauransu. A'a, kada ka rudu da aikinka. Aikinka kadai ba zai kai ka aljanna ba. Manzo Allah ya ce illa an yatagammadani Allahu bi rahmatihi. Manzo Allah ya ce ni ma sai Allah ya mun rahama tasa. To kenan ashe ka yi aikin, sannan kuma mene, ka zauna tsakanin khawfuwar raja. In ka yi aikin ka bi baya da addu'a. Mu ba ma yin aiki yanzu, mutanen mu suka yin aiki su bi baya da addu'a Allah ya karɓa ba. Magabata na ƙwarai in suka yi aiki na ƙwarai sukan koma ne su yi addu'a Allah ya karɓa musu. In kai aikin alkhairi kai addu'a, rabbana taqabbal minni, ya Allah ka amsa min abin da na yi, ya Allah ka karɓa min abin da na yi, Allah ka sa abin da na yi na yi ne dan neman yardanka ya Allah. To shine kake samun rabo, kuma shine kake samun abin da Allah madaukakin sarki wato ainihin ya tanada maka. Amma ruɗuwa da aiki, ruɗuwa da aiki, ruɗuwa da aiki, babu shakka wannan ba aikin muminai ba ne, kuma baya cikin manhaji na aikin magabata. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka kaga kenan sai ne sai yake ba da labari, shi ma ya kawo kwatankwacin irin labari irin wannan. To saboda haka malam ya ce nas'alullaha yaqzatan tafhamuna al-maqsud, ya ce Allah muke roƙa ya datar da mu mu fahimci abin da muka kwana a kansa, muka yi bacci a kan shi. Yace me abin da muka yi bacci a kan shi? Gashi a dan sama ya ce wa haula lam yafhamu ma'anal ilm. Duk malamin da aka ga ya koma shi damuwarsa kawai a dinga girmama shi ne ana masa jiniya, to bai ma fahimci ma'anan ilimi ba. Walaysa al-ilm suwarul alfas, ilimi ba fa shine fa kawai tarin takaddu, kai dakta ne, kai professor ne, kai emeritus ne, ba shine ilimi ba. Innamal maqsud fahamul muradu minhu, ka fahimci menene asalin mamba'in ilimin, dan me Allah ya ce ayi karatu. Shahidallahu annahu la ilaha illa Allah Wal mala'ika wa ulul ilmi. Allah ya ambaci masu ilimi ne saboda su san waye Allah. Duk ilimin da ba zai koya ma sanin Allah ba, aikin banza ne shi. Wannan kenan. Yawa. Ilimin da yurisul khashiya wal khawf, zai sa maka tsoron Allah da tsantseni. Yawa. Ilimi wanda zai sa maka quwwatul hujja, ka samu ƙarfin hujja alal muta'allim, ga wanda kake koyar da shi, kuma kai ma ya zama mene, kana amfani da mene, da hujjan da kai da yake hannunka. Yace to nasallallahu ya kazatan taf, wato ainihin tufahimuna al-maqsud, muna roƙon Allah ya dago mu bisa wato ainihin baccin da muka yi, mu farka domin mu fahimci ma'anan gaskiyar abin da Allah yake gaya mana. Wa tu'arrifuna al-ma'bud, kuma sannan gaskiyar da ta sanar da mu sanin wane ne Allah. Wa na'udzu billahi min sabilir ri'a'i yatasammawna bil ulama la yanhahum ma yahmilun. Yace muna roƙon Allah ya tsare mu da irin sunayen da ake kiran malamai da shi, wanda yake sa musu matsayi, wanda ba sa hannuwa daga abin da Allah ya hana. Wa ya'maluna wa yu'allimuna wa la ya'lamun wa la ya'malun. Kusannan su nemi ilimi su tara takardu amma ba sa aiki da shi. Wa yatakabbaruna 'ala nas, kaga malami yana mene, yana girman kai a tsakanin mutane, bima ya'lamuna, akan abin da ya sani, ya san girman kai haramun ne, amma yana ma yawa. Wa ya'khuzuna ardal adna wa qarnuhu amma ya'khuzun, su koma suna karɓan wani abu wanda yake dan kadan cikin abin da aka hana su na kaskanci. Ka nemi wannan littafin, littafi ne mai matuƙar muhimmanci, Saidul Khatir. Saidul Khatir, ɗalibi ilimi ya kamata ya kasance wannan littafin ya samu ilmama kansa, zai saita kwakwalwanka, ya saita hankalinka. Ka san Imam Ibn al-Jauzi, Allah ya masa baiwa, Allah ya masa baiwa da rubutu sosai. To ka nemi Saidul Khatir. Yawa, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allah ya ce qul sadaqallah, ka gaya musu ya manzon Allah, sadaqallah, Allah yayi gaskiya. Fattabi'u millata Ibrahim hanifa, ku bi addinin Annabi Ibrahim, shine hanyar daidai. Wa ma kana minal mushrikin, kuma shi Annabi Ibrahim ba mushriki ba ne. Ai ittabi'u millata Ibrahim alayhi salam, ku bi addinin Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, allati shara'aha Allah fil Qur'an, wanda Allah madaukakin sarki ya shar'anta a cikin Alqur'ani mai girma, kuma Allah madaukakin sarki ya gwada inna aulan nasi bi Ibrahim alladhina taba'uhu. Ai fattabi'u millata Ibrahim allati ad'ukum ilaiha, hanyar da ake kiran ku zuwa ga kai hanya ce wacce la guluwa fi ma kana alaihi wala taksir, babu wuce iyaka akan abin da yake kai kuma babu ragewa. Shine mene? Addinin musulunci. Wa inma da'ahum ila ittiba'i millati Ibrahim, Allah ya kira su ne akan su bi milla da hanya na Annabi Ibrahim, lianna fi ittiba'i millati Ibrahim ittiba'uhu sallallahu alaihi wasallam, domin a cikin bin Annabi Ibrahim akwai bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine dan takaitaccen abin da za mu karanta a yau insha Allah ta'ala. Ina ganin za mu dakata, idan muka zo gobe sai mu tashi inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya wadata mu da faɗin gaskiya da kuma faɗin daidai. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya gwada mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon ƙaurace mata, ya sa kuma dukkanin abin da za mu faɗa ya zamto gaskiya ne. Ya Ubangiji Allah, ka sa duk abin da za mu faɗa ya zamto gaskiya ne. Ya Ubangiji Allah, kar ka jarabce mu da faɗin ƙarya. Allah, kar ka jarabce mu da ha'intan al'umma. Ya Ubangiji Allah, kar ka jarabce mu da ɓoye sunnan manzonka sallallahu alaihi wasallam domin son gamsar da mutane. Allah, ka sa dukkanin abin da zai fito a bakinmu ya zamto gaskiya, kuma ya zamo wato ainihin za mu samu juriya akan wato ainihin fuskantar dukkanin wani jaraba da zai iya zuwa. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata haka. Abinda muka faɗa ya zamto ne daidai, Allah ba mu ladan sa. Kurakuran da muka yi, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Akwai mai tambaya ne? Na'am. Na'am. Tambayar malam shine menene halaccin bin dan Shi'a sallah? Dukkanin wani dan Shi'a da ke amsa sunan Shi'anci yake bin hanyar Shi'a, ya yadda aqidatan wattiba'an, ta hanyar da cewa yana zagin sabon Annabi Muhammad, yana zagin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana hada sallah tsakanin zuhuraini. Bayan haka kuma baya karatun Fatiha a cikin sallansa, sai dai addu'o'i wa Ahlul Baiti, ba shi halatta bi shi sallah qat'an. In ka bi shi sallah ma sai ka saki. Amma akwai yan abiyarima a sha kidan Shi'a, wanda su sun shiga Shi'a ne saboda mutu'a, dan zinace zinace da ake yi ɗin nan, a nan suke makalewa. Yan mata ya kai su, to zaka samu shi bai ma san ma menene a cikin addinin Shi'an ba. Shi dai kawai sai taron maulidi in ya so ya sa bakin kaya, in za a yi muzahara sai a gaya masa, in da a yi tattaki a sanar da shi, zai tattaka shi ma. In ya ji da harbi ya gudu ya dawo gida. To.
To irin wayannan su wayannan yan hayaniya ne, irin yan hayaniyan yan maulidi ne. Yawa. To kaga shi wannan da ka ganye tashi sallah ma yana yin mene? Yana yin Fatiha, yana sura, yana komi. Yawa, kawai tafiyar yake, bai ma san aqidar ba. In ka zo ma kana magana da shi kace masa ana zagin Abubakar, sai ce ƙarya ne, su ba su zagin Abubakar. Eh, haka suke faɗa, in dai ba taqiya yake yi ba. To wayannan ba ta su ake yi ba. Su wayannan da aka bi shi sallah za ku yi komi da shi. Amma duk wanda ya riki addinin a ra'ayin riƙau, ya zagi Abubakar, ya zagi Umar, ya zagi Hafsa, yana da Qur'anin da tafi wannan Qur'anin, sannan yana da ayoyin da aka caccanja su, kuma baya karatun Fatiha, sannan ya ida da sallan zai yi haka, yayi wai Allahumma la'an Abubakar, Allahumma la'an Usman. Eh, ai addu'an shiga bayan gidansu ma la'antan Abubakar da Usman ne. Kai ba dan da kai addu'a da ka ce Allah a'udhu bi Allahumma inni a'udhu bika min al-khubusi, to su Allahumma la'an Abubakar Umar ne, sai su sa kafa a ciki. To kaga duk me wannan aqidan ba shi halatta mene ka bi shi sallah, saboda aqidan kafirci ne wannan. Yawa, saboda haka duk cikakken wanda ya kama addinin Shi'a 100% to kafiri ne. Kuma tun daga kan wato ainihin mu'amalar sa ka duba ka gani, daga mu'amalar su irin na Yahudawa ne, bison su alolansa ba irin na musulmai ba ne, sallansa ba irin na musulmai ba ne ba. Kazalika in an yi mutuwa a wajen su, likafanin su ba irin na yadda musulmai suke sawa ba. Kuma suna sa mutum a akwati. Duk wanda yake neman karin bayani wannan ya je ya nemi lokacin mutuwan wani dan shugaban su, duk da aka ga wannan. Gashi an sa akwati, ga fulawa, ga kuma bi gangan bibi tana bi a baya, irin yadda addinin Yahudanci yake. Yawa. Kuma mu mata ba sa zuwa makabarta, to amma su mata suna tafiya makabarta irin na Kristoci. To kaga duk wayannan abubuwan abubuwa ne da suka yi hannun riga da mene? Da musulunci. Saboda haka ba shi halatta ka bi shi sallah. In ka bi dan Shi'a sallah mai aqidan Shi'a, ka fahimci ma dan Shi'a ne, sai ka sake sallanka. An fahimci wannan? Wannan kenan. Ai kaman wannan zindikin yaron ne, beran faira. Masallaci ya biyo da kai kawai ka tarar da yana sallan juma'a, shine limami. In ka bi shi sallah sai ka sake, saboda arne ne. Wallahi arne ne malam. Yawa, shine zindiki ne wallahi.
An yi sallama wannan tsoro suke bani. Ina ganin kamar ba addini suke yi ba.
A su ai wannan malam ai afallahu amma salama ai. Na'am.
Me ya matsayin to wanda akwai masallatan sunna a tsakaninka?
Na'am.
Kewaye da kai.
Na'am.
Sai kuma akwai na bidi'a.
Eh.
Da yake na farko in an yi da sallah ma sai ya ce a kawo addu'o'i.
Na'am, na yan bid'a. Na'am, na'am.
Kuma har ila yau bai yadda ma da Allah wuri ɗaya ba sai in ka ce Allah yana wuri ɗaya, to kafin a halarci a rashi yana ina ne da.
Na'am.
Irin Duk shi nake kawo.
To ina ruwansa? Eh. Na'am.
To ya hukuncin bin sallah?
Ba shi halatta ka bi shi sallah. Duk mutumin da bai yadda yana da tawili akan maganan daidaituwan Allah madaukakin sarki akan al'arshi, bai halatta ka bi shi sallah, dan yana faɗa da ayan Qur'ani ne. Wasu'alu anhu bid'a. Shine kamar yadda ba ne, kamar yadda Imam Malik ya faɗa, ya ce al-kayfu ma'lumun. Okay, a menene al-istiwa'u ma'lum wal kayfu majhul wasu'alu anhu bid'a. Cewa shi istiwa'in Allah sananne ne, kaifiyanta yadda abin yake babu wanda ya sani sai Allah, saboda Allah laysa kamithlihi shay'un huwa samiul basir. An gane? Wasu'alu anhu bid'a, tambaya akan wannan bid'a ne. To bid'a, idan mutum na bid'a ta kafirci, ba shi halatta ka bi shi sallah. Ina fatan kun gane. Idan mutum na bid'a ta kafirci na ta'awilin dukkanin siffofin Allah da ke cikin Alkur'ani mai girma, ba ya halatta ka bi shi sallah. Amma idan yana yayi imani da su, a kaifiyan ne yake karkata su, a wannan idan ka rasa wani masallacin Ahlus Sunna kana iya bin shi sallah. Ina fata an gane. Saboda an samu wasu malamai waɗanda suka yi ta'awilat akan wasu kaifiyat, amma hakan bai cire su a cikin da'iran Ahlus Sunna ba. An gane? Saboda ba su samu dalilai ba a lokacin har Allah ya karɓi rayuwarsu. To maganar da zan bashi muhimmanci shine maganar hukuncin bin sallah ga masallatayya na Ahlus Sunna, inda ka san ana sallah irin na manzon Allah daidai kamar da manzon Allah ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, gwargwadon abin da limamin ya san ya iya, wanda ya zo da sunna, tun daga kan daura hannu a ƙirji wanda yana nan a Muwatta Malik, tun daga kan wato ainihin jalsar Isra wanda Malik bin Huwairis ya tabbatar da shi, tun daga kan dangala wandonsa da tsaida gemunsa da komi nashi da daidaita sahunsa, ba yar mubi ba ai ba sai lada ba, Allahu akbaru, Allahu akbaru, ba irin wannan ba.
A kewayen. Duk baya riƙe hannu baya duk baya.
To sai ka samu masallaci wanda ake tabbatar da sallah irin na annabi, ga kuma masallacin yan bid'a, dan son kai ka gamsar da mutane a ce kai a anguwa ai shi dan babu ruwanka ne, to ka bar addinin mana, tunda kai dan ba ruwanka ne.
Eh, haka ne.
To ba shi halatta ka tafi can masallacin yan bidiyan ka je kai sallah, ka zo masallacin Ahlus sunna ka zo kai sallah. Amma a rashin masallatayyan sunna sai ka samu wani dan bid'a wanda baya ganin in ya sai a matsayin Allah, bai ganin wani Allah, bai da aqidan kowa Allah ne. Amma dai shi yana dan yawon maulidin sa, bid'ar da bata zuwa mene, bata kai fasikanci ba. Bid'ar maulidi bata cire mutum a musulunci. Ya kamata mutane su san wannan. In mutum yana bid'ar maulidi shi ba arni ba ne, bid'a ce ta ma'asi. Dan ya fita taron maulidi ba za a ce masa ya kafurta ba. An gane wannan? Yawa. Dan yayi abinci a maulidi, ya dinka kayan maulidi, ba za a ce ya kafurta ba, ya dai ma'asi. Ina fata an gane. Wannan bid'a ce ma'asi, wanda yake yin ta ba fa zai zamo arne ba. Ka san cire mutum a musulunci ba ne mai sauƙi ba. Ina fatan kuna ganewa ai. Yawa, wani dan bid'a ne kafiri? Shine irin bid'ar da wannan yaron ya kawo ta. Salatul fati ta fi salatin annabi. Ai ita Salatul Fatih bid'a ce, tunda addini ce aka ce yin ta. Ga na annabi sai ya ce tafi na annabi har fiwu. Aka yi nasiha ya ce fiwu. Aka sake nasiha ya ce wallahi ta sheke mata. Aka sake nasiha ya ce wallahi fiwu. To kafiri ne, to arne ne, to zindiki ne. To in ka bi shi sallah sai ka sake. Ya kamata ku san wannan. Yawa, in ka bi shi sallah sai ka sake. Zindiki ne, arne ne. Wannan shine. To wannan bid'ar da ya kawo ta ta kafirci ne. To yanzu shi profeso, abin da yasa baka ji mun ce masa arni kai tsaye ba, sai mun masa uzuri tukunna. Ai yana shakka akan duk hadisan annabi. Ina fatan kun gane. Da bakin sa ya faɗa. Me yasa ba mu fito muka ce masa arni ba kai tsaye? Saboda akwai malaman da suke sama da mu. Anan na karanta muku ai. Na ce muku hukuncin kafirta musulmi idan ya zo da wani abu qat'iyyan, in dai ba ya fito ya ce, in ya fito ya ce shi Allah ne, ba wani magana magana, duk wanda ya ce shi Allah ne shi arni ne. Wannan ba za ka ce a'a to yanzu bari in sa shi a mizani, bari a wani mizani zaka jira? Bai san waye halicce shi ba. Ashe kenan da duk kafiran duniya ma ba kafirai ba ne su. Kun fahimta? In ya fito ya ce shi Allah ne, kai tsaye kafiri ne, zindiki ne. In ana shari'ar musulunci aka yi masa nasiha, amma sai an kafirta shi kafin tukunna. In aka masa nasiha ya dawo cikin musulunci ya yi ridda ya ki, to sai a sare wuyansa. Ka ji wannan? Amma sare wuyansa baya hannunka, yana hannun wane ne? Yana hannun hukumar musulunci. Yawa, ka ji wannan? To amma yana da bambanci da wanda ya fito sai ya ce ya ɗaura hadisan akan shakka. To farko za a fara masa al'uzuru bil jahali, sai mu ce ta iya yiwa jahili ne. Ka gane ana iya samun profeso jahili. A malam, to ba gashi ba? Da ka iya samun profeso ne amma jahili ne. Ta yaya profeso zai zama jahili? Shine profeson da bai gama fahimtar addini ba, sai yake ɗaukan al'amura na addini da ƙa'iƙul umur na cikin addini sai na shiga. To a nan wajen tunda ya fito ya ɗaura hadisan annabi akan shakka, na karanta muku matsalan a nan a ranan, duk wanda ya saka shakka yana sane akan hadisan da ya san ingantattu ne ya saka shakka akan su, ya kafurta. Ka gane cewa ya kafurta daban yake da a cewa na kafiri ne. Kufrul muayyan ba a yin sa sai an yi al'uzur bil jahal. Yanzu za mu fara masa uzuri ne. Na farko mun bashi uzuri na jahili ne, ba fil ɗinsa ba ne. Ka ji abu na farko? Abu na biyu, za a masa annasiha. Za a yi ta masa nasiha, shine karantarwa. Za ka ji malamai suna ta karatu yanzu. Ka ji na biyu? Na uku, za a yi masa iqamatul hujja, an tsayar masa da hujja a kansa. Idan aka tsayar masa da hujja a kansa, in yaki, to za a kira shi zuwa ga muƙabala. Ya zo a zauna da shi. In yayi inadi yaki a zauna da shi, kuma aka yi bakin ɗinsa, saboda an san idan an zauna da shi zai rushe kuma ɗariƙa za ta rushe, to sai mu cire cewa zindiki ne. Ai abin da ya faru a nan Bauchi kenan. Suwa za su cire zindiki ne, zandakanci ne hakan? To shine malamai magabata, malamanmu da suka fi mu ilimi. Sai mu jira, za ku masa hukunci da zindiki ne tunda duk matakalayyan da ya kamata a daura shi ya dauru. Sheikh a wato ainihin Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan yana raye. An ji wannan? Yana raye? Professor Dr. Sani Rijiyar Lemo yana raye. Dr. Idris Abdulaziz yana raye. Dr. Jalo Jalingo yana raye. Haka ne? Manya-manyan malamai a ƙasan nan Akwai manya-manyan malamai a kasan nan wanda duniya ta yadda da ilimin su suna rayu. To sai mu jira mu gani me za su cire a kansa. Idan ya zamana suka masa kara, muna jiran su ce zindiki ne bayan dukkanin matakalayyan nan an haura da shi. Ya ƙi hawa sai saboda kara sai aka ƙyale shi. To a nan kuma mu muke da dama, mu ɗalibai da malaman cikinmu masu tasowa, sai mu ce wallahi zindiki ne, in ku za ku masa kara mu ba za mu masa ba, saboda dukkanin matakalayyan an mene an sa shi a ciki, kuma ilimi ya tabbatar da haka. To kun ji matakalayyan da ake bi kafin mutum ya zama kafiri kenan. To sai ka tambaye ni me yasa shi karatu ɗai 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 ɗai, ni kai na sai da ne karatu ɗai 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 a kansa guda bakwai. Ba daga Kano, malaman Kano sai da suka yi karatu ratata, manya-manyan malamai a ƙasar nan sai da suka kai, wasu ma daga cikin 'yan ɗariƙan munafukai sai da suka fito suka ce yawa. Shi ne nake cewa kaga duk taɓin hankalin Shehu Inyasi, duk rashin hankalin sannan, duk yadda ya kai da dujalancin sannan, amma da ya zo kan inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, wallahi tallahi taka tsantsan yayi, bai ce salatul fati za a yi ba, cewa yi mene salatul Ibrahimiyya ya kawo a wajen ya tsallake, saboda yana tsoron maganan Qur'ani ba maganan wasa ba ne, maganan annabi ba maganan wasa ba ne. Duk dujalancin sannan in ya zo wani wajen yana sani me zai yi. Amma kaga wannan yaron da yake zindiki ne, sai ya fito ya ce mene, ya ce salatul fati ta fi salatul Ibrahimiyya. Wallahi sai da aka shafe wata 2 ana bugata, abin nan turara shi ake yi, turara shi muke, hayaki ake masa akan ya fito ya zo ya janye abin da ya faɗa. Ba wani cikin malamai da ya taɓa haɗa salatul fati da salatul Ibrahimiyya ya ce ɗaya tafiya ɗaya kenan. Yawa, sai dai a haɗa malamansa, za su kira malamansa su masa nasiha. Wai da aka matsa aka matsa cewa ake wa ya taɓa buga kansa. To tunda ya taɓa buga kansa, amma suka kekashe kasa suka yi bakin ɗinsa suka bashi kariya. Yawa, to saboda haka du mai wannan aqidan wallahi kafiri ne, kafiri ne, arne ne, zindiki ne. Shi yasa har ajibi zindiki nake ce masa, zindiki ne. Kuma na rantse da Allah ni ba da mu yi shi sallah ba. Kuma idan ka bi shi sallah kai dalibi na ce maka sake. Yawa, shine Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ga ƙwaya, ga bilicin, ga iskanci. Shine malami da bilicin. Kai ka taba ganin malami da bilicin? Eh, sai ka ce karuwa.
Wallahi na sha mai.
Wai malanta, wai malami na bilicin malam. Allah ya tsine fa mu wannan aikin. La'anahu Allah wa qala la attakhizanna min ibadika nasiban mafruda wa la udillannahum wa la umanniyannahum wa la amurannahum fala yubatikunna azana al'am wa la amurannahum fala yughayyirunna khalqallah wa man yattakiz ash-shaytana waliyan min dunillahi faqad khasira khusranan mubina. Ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Kana malami kana bilicin, wai malami na bilicin, malami na shaye-shaye, malami na bilicin. Shi ne aka ɗauki amana addini ka ɗaura hannunsa. Ana tura masa ƙalubale da ce ya fito ya ce ya rantse da Allah, ya rantse da Allah, ya ɗauki Qur'ani ya rantse da Allah. Saboda mu dai mun ga farin gemu a mene, a fuskan Sheikh Ahmad Tijjani Guruntun mutunci ne, kima ce, asali ce, siffan annabawa ne, siffan mutanen kirki ne, cika fuska ne. Yawa, sai muka riƙe Sheikh Ahmad Tijjani Guruntun muke masa addu'a da fatan alkhairi. Mun ga bakin baki a bakinka, bakin baki kuma na gwada ta'addanci ne, iskanci ne, shaye-shaye ne, jagaliyanci ne, tashanci ne. To ka taba jin an ce dan kiman bakin bakinka yanzu mun barka? Ya fito ya rantse da Allah baya shaye-shaye, ya rantse duniya ta gani. Kuma ya fito ya rantse da Allah wayannan kuraje farare da farin fuskar sannan da kurajen da suke bin sannan ba na bilicin ba ne. Ya ce ya rantse da Allah shi malami ne baya bilicin, ya rantse da Qur'ani. Shine zaka ɗauki addini a wajensa. La'ana Allahu alwasila wal mustawsila wal washima wal mustawshima. Allah ya tsine wa mai bilicin, mai bilicin Allah ya tsine masa albarka, da mai shafa mai din, da mai sai da mai din duka. To kaji kenan. Yawa, to saboda haka mu muna kwanmu ne da zakara. In ka ritsa mu muna da abin da za mu faɗa. In ka ji muna faɗa wallahi da hujja ne. Idan babu hujja wallahi ba mu faɗa.
A in babu hujja to ai ba ma za mu yi maganan ba. To akan haka aka tarbiyantar da mu. Shine.
Kun kure musu gudu.
Shine.
Wallahi kun kure musu gudu.
Yawa. So saboda haka ba shi halatta bin irin ire-iren wa'annan sallah mala. Yawa. Ire-iren wa'annan kawai rabu da su. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Na malam, tambaya na ƙarshe saboda lokaci. Na'am.
Allah saka da
Amin, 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 amin.
Ba amsa tambayar ba yau ba.
To, na'am, bismillah mala.
To malam, ni ce alhamdulillah.
Na'am. Na'am, alhamdulillah.
Ya ce malaman sunna sun so mu haɗa kai.
To.
In ka saurari karatuttukan da ake yanzu, to gaskiya ana jira akan waɗannan mutane ta waɗannan ɓangarori guda biyu. Taron da suka yi a Zaria maganar takalmin, gaskiya sai mu ce alhamdulillah.
Na'am. Na'am. Na'am.
Abu na gaba tambayar da zan yi shine dangane da 'yan siyasa, malam.
Dangane da 'yan siyasa.
Lokacin da 'yan siyasa za su je wani taro ko wani kyauta ko kuma wani biyan buƙata nasu, suka tara mutane, za ka ga sun ce addinan mu guda biyu.
Addinansu guda biyu a wajensu kenan.
To malam, kuma musulmi ne zai faɗi wannan.
Eh.
To shi bai hukuncin wannan?
Ai na faɗa a cikin karatu da muka zo bayani akan inna dina inda Allahil Islam, na faɗi 'yan siyasa kuskuren da suke yi. Ba daidai ba ne ka je neman ƙuri'a a wajen waɗanda wanda ba musulmi ba ka dinga ce masa addinan ku guda biyu. Wannan ba daidai ba ne. Addini inna dina inda Allahil Islam. Shi fa ya san musulmi ne kai. Ba wani addinai da muke da su guda biyu. Addinin mu guda ɗaya ne kawai. Ka gaya musu kawai a matsayin su nawa, a matsayin su na Kristoci, addinin ku na Kristanci ya ba ku dama mu zauna lafiya tare da ku. Yawa. Mu tallata muku addinin mu kuma kowa a bashi dama mene hujja ta yi aiki. Amma maganan ka zo kana maganan wai addinan ku guda biyu dan da ka nemi ƙuri'a, wannan ba daidai ba ne. Ba wani addinai guda biyu da ake da su. Inna dina inda Allahi islam, addini a wajen Allah guda ɗaya ne. Saboda haka yan abin nan, yan siyasa, ku yi hankali, kada wajen neman ƙuri'a ka bar addinin ka a baya. Lakum dinukum waliyad din. Wallahi ba zai yarda da kai ba. Saboda Kirista ya riga ya san kai ba Kirista ba ne, kuma yardanka da shi yana cikin heka dawo addinin Kiristanci ne. Kai kuma ba za ka dawo ba. To me na ƙarya? Duniya kuma Allah na ba da ita ma wanda yake so da wanda baya so. Saboda haka mulki biyadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah shike bayarwa. Ko baka ce addinan ku guda biyu ba, idan Allah ya da kai sanata sai kai. Ko baka ce addinan ku guda biyu ba, idan Allah madaukakin sarki ya zaka yi ref sai kai. Ko baka ce addinan ku biyu ba, idan Allah ya da kai gwamna wallahi sai kai. Ko baka ce addinan ku biyu ba, idan Allah ya zaka yi shugaban kasa sai kai. Ga misali nan a Muslim Muslim ticket ya nemi ƙuri'a a wajen su ne, ba gwada kiyayya suka yi ba, kai tsaye suka janye jiki kristocin ƙasar nan rankata kaf suka koma jikin wani, cikin Peter Obi. Ya yi shugaban kasan ko bai yi ba? To gashi nan, gashi yana kai.
Ai ka ƙara kawo mutane da irin.
Yawa. Ga ƴan Rufai ko jiya na yi bayani yayi akan wannan. Saboda haka ya zame muku izina babba, ba sai kun je kuna mujamala, kuna munafunci ba, kuna interfaith, kuna maja ba. Ku tsaya kan addinin ku kawai. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne wannan. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah ya datar da mu. To baba, tambayan ka na jiya.
Na jiya bayan mutum ya mutu ya bar sadakatul jariya.
Na'am. Idan mutum ya mutu ya bar sadakatul jariya, sadaka mai gudana.
Eh, to bayan wannan kamar ‘ya'yansa addu'o'in da suke masa akwai zai samu ladan a cikin abin ya.
Na'am. Okay, eh, na gane tambayan. Yana magana ne akan kamar idan mutum ya mutu ya bar sadakatul jariya, shin wannan sadaka ita kadai da ta yi aiki, ko kuma in ya bar yara ma suka yi addu'a shi ma addu'an da ya kai masa? Eh, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai hadisin da Bukhari ya rawaito ya ce idza mata Ibnu adam in qata amaluhu illa min salasin. Idan mutum ya mutu aikinsa duka ya tsaya sai dai abu uku. Sai ce sadakatun jariyatin, sadaka mai gudana. Idan ka bar sadaka mai gudana, duk ran da aka yi amfani da shi ladan zai kai maka. Aw ilmin yuntafa'u bihi, ko ilimi wanda ka bari yana yaɗuwa, to kaga shi ma Allah zai kai ma ladan. Aw waladin salihin yad'u lahu, ko yaro da ka bari wanda yake maka addu'a. To sai muka samu kai ka hada duka uku ko ka hada biyu, duka za su kai maka. Ka yi gina rijiya ko ka gina makaranta, ana ta gudana yana kai maka. A gefe guda kuma ka yada ilimi, an samu kana da kuɗi kuma kai malami ne. Kaga Allah ya ma ni'ima biyu. Gashi ka gina makarantan, gashi ka gina masallacin, duk da aka yi sallah kana da lada a ciki. Kuma ga shi ana karatu a makarantan, kullum kana samun lada a ciki. Kuma gashi bayan haka kuma ka yada ilimi. Duk ranan da wani ya ɗauki karatun ka ya ji ya fahimci addinin sallah zai kai ma ladan. Duk wanda sanadin ka ya fahimci addini, ladan na nan nabinka. Ina fata an gane, saboda man dalla alal khairi ka fa'ili. Yanzu duk wanda sanadin kadiyar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ya fahimci addini, to fa duk idan ina da lada tiriliyan guda ne masalan, to Allah zai ba da lada tiriliyan guda fa Dr. Idris ɗin nan. Ba raba musu biyu za a yi ba. Haka kazalika wannan hayagagan da ta shigo na maganan takalmi din, idan wanda ya shirya sanadin wannan ya gane me ake nufi kar a yi ƙarya wa manzon Allah, sanadin haka ya gane gaskiya, ko sanadin haka ya bar ɗariƙan, sanadin haka, to idan yana da lada tiriliyan guda, to kaga Allah Maɗaukakin sarki zai raba mana ladan tare, saboda mu aka yi wa sharrin.
Insha Allah. Gaskiya ne.
Yawa, to shine man dalla alal khairi ka fa'ilihi. Sai dai mu yi fatan Allah ya karɓi aikin, Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa. To gagan ka hada uku, duka ukun nan zaka samu me?
Salamu alaikum.
Ilmin yuntafa'u bihi. Bayan nan kuma mene? Ga yaronka, sai kai yaronka ya taso, ka sa shi a makaranta, shi ma ya zama mahaddacin Qur'ani ko ya zama malami, ƴaƴanka duka suna maka addu'a. To kaga ka samu uku, ga sadakatun jariya, ga ilimi ka koyar, an gane? Ga kuma mene? Ga kuma yaro na maka addu'a da fatan alkhairi. Ilimin nan ba lalle sai ilimin addini ba, ko da karatun boko ne, kai lecturer ne, amma kai gaskiya, kai amana, ka riƙe ɗalibanka da ya kamata, banda mugunta, sai ka karantar da su. Yaron chemistry ya karanta, yayi course din, kai ne lecturer su, kai ka koya masa course din ko mathematics, sai ya gama, da ya gama sai ya je sai ya zamo ma'aikaci, ko ya zamo police, ko ya zamo custom, ko ya zamo kaza, sai ya zamo yana aiki wa addini, yana taimakon addinin musulunci. Wallahi ladan nan na jin ka kai karantar da shi. Ba lalle sai karatun addini ba ne zalla, saboda man dalla alal khairi ka fa'ilihi. Yawa, ko kai sanadin da aka sama masa admission din, ka sama masa admission a jami'a, bayan ya gama ya zo ya zamo wani, ya zo yana aiki wa addinin sai yana samun alkhairi, yana aiki wa addini, yana gina addini, yana gina ƴaƴan musulmai, to kai ma kana da benefitin a ciki. Allah madaukakin sarki ya baka commission ɗinka. So kenan ashe me ake buƙata? Tsarkake niyya. An gane? Tsarkake niyya. Aniyatu shartun lisa'iril amal, biha salahu wal fasadu lil amal. Aniyyar nan ita take gyara aiki, ita take bata shi. Saboda haka mu kyautata niyyar mu, mu gyara niyyar mu. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Salamu alaikum malam.
Tambaya na ƙarshe malam, lokaci ba. Na'am.
Eh, tambaya na malam shine, kana da wani wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya da shi.
Na'am. Na'am.
Sai Allah ya masa rasuwa.
Sai Allah ya rasuwa ma yayan.
Eh, rasuwan da yayi nan a lokacin da yake raye, kusan komai kai ne biyansa, komai kai kake gudanar masa.
Na'am. Na'am. Komi shi kai kake yi. Na'am.
Sai ya je gina makaranta.
Na'am.
Sai ya ce wannan makaranta ya bata a matsayin waƙafi.
A matsayin wakafi. Na'am.
Bayan ya rasu, tunda baka da gadonsa, sai iyalansa wanda suka ci gadonsa, amma mahaifinka da mahaifiyanka duk suna raye.
Na'am.
Su ma suna da gadonsa. Bayan ya rasu, iyayenka su ma suka rasu. Amma wannan waƙafin tana nan. Bayan an ɗan yi shekara ɗaya biyu kawai sai iyalansa suka zo suka ce bayan sun cinye wannan gadon sun ya ƙare, sai suka ce wallahi alkarfa wannan waƙafin ƙarya ne.
Ya kare.
Sai a raba musu.
An yi magana, an yi rubutu a kai?
Eh, an yi rubutu da komai, har a zama an yi alƙalai.
Na'am.
Suka ce a'a, eh, su kawai alkarfa wannan waƙafin sai an dawo musu da shi.
Na'am, akan wakafin. Wannan wakafin suke so a raba.
To kana da iko a shari'ance a matsayinka na ƙanin wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ka je ka ɗauki lauyoyi ku yi shari'a da su, na cewa sai an bar masa wannan abun dole tun da ya bata a matsayin waƙafi.
Eh. A matsayin wakafi.
Eh, Allah ya kai masa a matsayinka na kai ɗan uwansa ne, su gadaran su ƴaƴansa ne, kai ma uwan ku ɗaya uban ku ɗaya ce, kana da iko ka kai.
Ka kai karansu ya zama kuna shari'a tare da su akan wakafinsa, ka tunda kai ka san gaskiya.
Eh.
To shi maganan shari'a har a kullun ya kamata idan za mu gabatar da abubuwa mu dinga duba masalih na addini da zamantakewa. Yayin da suka zo suka shigar da ƙara akan cewa wakafi nasu ne, kuma alƙalai sun riga sun yi rubutu akan haka, an tabbatar da yayi wakafi ne, to rushe wannan wakafin ba abu ne mai sauƙi ba. To kai dan uwa, al'umman musulmi suna iya haɗuwa su shigar da ƙara maimakon kai a matsayinka na ɗan uwa, saboda zai haifar da damuwa tsakaninka da ƴan uwan da ƴaƴan wane, ƴaƴan yayunka, kai uba ne a wajensu. Ina fatan ka gane. Tunda abu na farko ƴaƴanka ne, za ka ƙulla wata mummunar gaba tsakaninka kai da su, kuma ƙiyayyar maganan gado takan shafi hatta kaga wata barna ce mai reshe da ta fara fito, da ta sake fitowa. To ni na fi ganin shari'a ba za ta bar musu ba, amma abin da ya kamata ba kai da kake matsayin uba a wajensu ya kamata ka shigar da kara ba, ku shigar da korafin ƙarƙashin wata ƙungiya ta addinin musulunci ta tashi ta tsaya wa al'umman musulmi akan wakafin da aka bayar, sun cinye miliyan 10, miliyan 30, saboda haka ina bukatan a raba mana. Wannan mutuwar zuciya ce. Shi baban kan na kakansa ya gada, ba ni ma yi ba, Allah ya bashi. To ka je ka nemi naka mana.
Saboda haka ba daidai ba ne su kawo cizgaro akan wannan wakafi. To amma a babin maslaha, tunda shari'a da ya samu ya karatun da kyar, yana da aiki, amma cikin wancan kuɗin wallahi ko ranyo babu. Yana nan muna tare da shi, kuɗin ya kare, babu. Duk yanzu duk abin da ka gani nashi wala shafi ba da kama a ce a cikin gadon ake so a zalunci wani cikin yaran, to kana ƙoƙari kana iya yin karɓa masa hakkinsa. Amma tun da rigima ce tsakanin kayan al'umman musulmi da kuma kayan cikin gidan, to kaga wa fil akhir.